To, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a wata ranar ta Lahadi, ko in ce daren Litinin kamar yadda muka saba, a wani shirin na Fashin Baki. Kuma yau wato ran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Edita, ina ƙoƙarin duba kwanan wata ne.
Ok, na yau.
Eh, ranar 15 ne ga watan Al-Muharram.
Ko 15.
15 ga watan Al-Muharram na gani a kalandar a hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam ga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da ranar 21 ga watan Julai a miladiya haihuwar Annabi Isa, idan lissafin ya inganta. Kuma kamar yadda 'yan uwa suka gani, wato babban maudu'inmu guda ɗaya ne, ko in ce manyan manyan maudu'ai ne guda biyu, amma suna da alaƙa da juna. Kuma gashi nan gidan ya cika tab tun daga farkon farawa, duk da yake kamar na'urar Nasiru tana ta tutsu, baya jin mu ina jin. Nasiru, ko kana
Yanzu ina ji, da ta yi tutsun dai bana ji, amma yanzu ina ji.
Dan hutunan da aka yi ne aka dan warwasa, shi yasa Nasiru yau.
To, Nasiru yanzu ya fara jin mu.
Yau shi ya tashe mu
Kuma edita ya ma fara magana akan hutun da muka yi wajen makonni 4 ba mu samu mun yi shirin nan ba, ko da yake ina ga hutun mako 2 ko 3 ne, sai muka dawo muka yi guda ɗaya, sai kuma muka sake wato yin lambo, ba mu samu fitowa ba sai yau. Kuma na ga daga masu saurare sun ƙosa sosai, wato cewa a dawo, suna ta tsokaci, suna ta rubuto saƙonni. Wato abin da nake so in masu saurare, yadda kuke shauƙin ganin wannan shirin duk mako, mu ma haka muke shauƙin gabatar da shi. To duk kuma makon da kuka ga ba mu zo ba, to akwai dalili ne mai ƙarfi da ya hana mu zuwa, don wato mu kan jin daɗin tattaunawa da ku, domin wato saƙonninku da muke karantawa da kuma tattaunawa da muke da juna, kowannen mu yana ƙaruwa, musamman in ya zama mun samu bambanci akan wani abu, to za ka ga kowa ya kawo hujja, kuma kowannen mu yana ƙaruwa da ɗan uwan shi. Saboda haka yadda kuke shauƙin mu zo a yi shirin nan, haka mu ma muke shauƙin mu zo mu yi shirin. To amma idan wato ba a samu dama ba, ko kuma wani dalili mai ƙarfi ya taso, shine haka dole sai dai mu haƙura ba mu zo mun yi shirin ba, duk da yake muna so mu zo mu yi ɗin. Saboda haka muna neman afuwarku, kuma muna fatan insha Allah duk lokacin da muka samu dama, to in Allah yadda za mu ci gaba da zuwa a zo a tattauna ɗin. Amma in kuma babu damar, to dole za mu ba da uzuri, muna fatan za a karɓa. Kamar yadda kuke gani, wato muna tare da babban edita, edita Jafar Jafar, na wato shugaban gungun lauyoyi na Daily Nigerian. Ko da yake edita na ga kamar ka makale. To ai da na ga ka haka sai na ga kamar pasta edita, na je to edita ko makalewa ya, ashe dai kana nan.
Okay. Ai na ji ka ce gungun lauyoyi, na ce to.
Ah, subhanallah, gungun jaridu na so in ce na Daily Nigerian. Na ga kuna bubbuga da jagora ai ɗazu ne ko jiya ne?
Eh, jagora. Ai jagora sai ai.
To Allah ya rufe asiri. Muna kuma tare da Barista Abba Hikima, shi kuma shine shugaban gungun lauyoyin na AA Hikima Anko, ba edita ba ne, edita shi gungun jaridu ne. Da kuma Nasiru Salisu Zango, mai ido huɗu, ga wani tabaran shi kamar na babari. Da hoton ring light, kuma shi Nasiru shine manajan labarai da al'amuran yau da kullum a gidan Radio Freedom. Kuma shi yake gabatar da shirin Inda Ranka so biyu ko uku a mako idan hali ya bayar. In kuma ya tafi Lagos, to su Yusuf Ali Abdallah ne suke gabatarwa, amma sai ya yi rinto sai an faɗi sunan shi dole a shirin. Sannan kuma shi ne wakilin Jamus a Kano da kewaye. Ni kuma sunana Audu Bulama Bukarti, takaitaccen wato inkiyata shine Dodon Nasiru Zango. Saboda haka duk wanda ya manta sunana ya ce Dodon Nasiru, to zan ansa. Maudu'in mu kamar yadda na ce guda ɗaya ne. Na'am.
Biyu ne fa, ka daina cewa biyu ne.
To abin nan barista tun
Yana so magana da zai faɗa ba lallai ta zama alheri ba, shi yasa ta wallahi da ƙyar in ba rashin kunya zai mun ba, da ƙyar ne wallahi in ba rashin kunya.
Sai ka jira sai ya faɗa. Ka fara kuka tun kan ma mutum ya yi magana.
Ba kuka nake ba, a'a, ka san sometimes kana iya gane mutum in zai ma rashin kunya.
Baka yarda da kanka ba ne, barista, me kace?
Faɗa abin da
Na ce malam baka saka dakta a farko sun.
To kaga ni yake nema ma ya zolaya, ba kai yake zolaya ba na so.
Oh, a to shikenan. Ai ka san mai hali baya fasa halinsa ne, shi yasa.
To.
Ya kamata mu saka daktan nan kuma yi kariya akan dan a cikin wannan hutun da muka yi malam ya sami kammala a uku a jami'ar SOAS da ke Taniya, kuma na san dai kowa, duk wani mabiyin wannan shiri ya ga wannan abu. So na san ya kamata dai ko ba komai a wa jama'a ƙarin godiya. Malam, jama'a da yawa sun nuna soyayya sosai, an yi addu'o'i da dama. Na sa akwai buƙata dan yi wa jama'a godiya a fara.
Gaskiya dai ka ɗauko magana mai kyau, duk da ban so mu yi wannan maganar ba, sai ka ɗauko inda dole ne sai mun je ɗin. A tunda edita, gaskiya ni kaina na sha mamaki da na buga labarin cewa an samu an gama ɗin nan, ina ga mutane sama da 13,000 ne suka yi addu'o'i da fatan alkhairi a nan Facebook ɗin da na duba comment, sama da mutum 13,000. Banda wanda suka yi wato nasu, suka bubbuga nasu rubuce-rubucen. Ina ga Barista Abba Hikima ne ya fara riga su, sai su Dr. Adamu Tilde. Banda su akwai mutane da yawa waɗanda na yi tsammani da waɗanda ma ban yi tsammani ba, da waɗanda abokai ne, da waɗanda 'yan uwa ne, da waɗanda kuma, edita, a wannan kafar muka haɗu. Ka san akwai lokutan da in ka kalli abubuwan da ke yawo a Facebook sai ka ji kamar ka goge social media ma ka bar harkar kwata-kwata. To wallahi babban abin da nake tunawa ya zaunar da ni a nan shine idan alkhairi ya same ka, addu'o'in da ake yi. Ko kuma idan ko mutuwa ko wani abu, zaka ga ka saka saƙon cewa malami na ko abokina ko ɗan uwana wane ya rasu, ka ga mutum 10,000 sun yi addu'a. Kaga samun mutum 10,000 su yi ma mutum addu'a ai abu ne wanda ba ƙarami ba, kuma yana da wuya a ce in ba irin wannan kafafen ba. To haka ma a Twitter in ka ga yadda abin yayi yawo sosai na waɗanda suke wato taya ni murna, wato ƙaunar da mutane suke min, na san ban cance ta ba, ba wani abin da na yi, kawai dai abin nan ƙauna ce wadda ake saboda Allah, kuma ina godiya, ina fatan Allah da ya sa kuke ƙaunar mu dan shi, shi ma ya ƙaunace ku. Alhamdulillah, karatun PhD kuma an gama cikin nasara, alhamdulillah, tunda an yi defense ɗin nan na ƙarshe cikin nasara. Su waɗanda suka zo suka duba rubutu na, Professor Ahmad Dawudi, wanda kusan yanzu a duniya babu wani, in ce musamman a duniyar waɗanda suke iya rubutu da Turanci da Larabci, ba wanda ake ganin ya ƙware a ɓangaren da na yi rubutu irin shi. To kuma shi ne ya zo ya zama wato malamin da ya duba rubutuna na ƙarshe wanda ake kira external examiner. Mutumin Misira ne, a nan ina ga jami'ar Al-Azhar ya yi abin nan digirin shi na farko, ya zo Birmingham ya yi PhD, sannan kuma ya koma ya ɗan koyar a jami'ar Al-Azhar a nan Egypt ɗin, amma yanzu yana aiki da ICRC. Sannan akwai Dr. Nada Ali, ta kuma 'yar Sudan ce, tana koyarwa a nan SOAS, ita ce internal examiner ta. Kamar yadda mutane wasu za su sani, Professor Moshood Badarin ɗan Najeriya ne, mutumin South West ne kamar yadda za ku ji daga sunan, amma kuma a Sokoto ya yi digirin shi na farko. Ya zo nan Nottingham ya yi masters, ya yi PhD, ya koyar a nan, ya je Brunei ya koyar, ina jin ya koyar a Southampton ma, sannan ya zama professor a 7 ne, ina jin shekaru goma sha kusan huɗu da suka wuce ne ko? Sannan ya zo nan SOAS shekaru wajen 17 da suka wuce, sannan ya zo nan SOAS ya fara koyarwa. To shine ya zama professor na, shi ya duba rubutuna. Akwai Professor Lynn Walchman, ita kuma 'yar Scotland ce. Abin nan, bayan ta gama digirinta ita Edith Nasiru, aikinta na farko da ta yi wato Falastinawa ta je ta taimakawa. Baturiya ce, mutuniyar Scotland, amma da ta gama sai ta je ta yi aiki da wata human rights organization, wato mai kare haƙƙin Falastinawa a nan Falastinu. A nan ta zauna ta ɗebi tsawon shekaru tun tana budurwa har ta koyi Larabci sosai, da yake ta ɗebi shekaru sosai kafin ta dawo ta yi masters, ta yi PhD, har ta zama lecturer. Abin nan, shi kuma na ukun mutumin Faransa ne, abin nan, Philip Coulet sunan shi, shine su na uku. So dai waɗannan su ne. Akwai chairman ɗin wanda examination ɗina, shi kuma baturen Ingila ne, Matthew Craven sunan shi. So waɗannan su ne suka duba ni. Alhamdulillah, an gama cikin nasara. Kuma wato ba abin da za mu ce wa 'yan uwa sai godiya da kuma su waɗanda suka duba. Dan ni duk kukan da ake da supervisors, editor, za a ga yawanci masu PhD suna kuka da supervisors. Ni dai Allah ya rufa min asiri, ya taimake ni, ba zan yi kuka da kowannensu ba. Sun kyautata min sosai, suka ƙarfafa min gwiwa, ba wanda na wahala, ba wanda ya sa ni ɓacin rai a cikin su tun daga farkon fara aikin nan har zuwa lokacin da na gama. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, muna godiya sosai, kuma Allah ya riƙa, Allah ya ƙara arziki, Allah ya sa ya ci gaba da dawwama a matsayin na tsoron Allah.
Amin, amin.
Ga duk waɗanda suka taya mu murna.
Amin.
Now back to the business of the day.
Haka abin nan, to wato Nasir yana cewa maudu'in biyu ne, amma ni abin da yasa nake kiran shi maudu'i ɗaya, ai dai wannan tsadar rayuwar da muke magana da fatara da yunwa ita ce ta kawo maganar zanga-zangar da ake yi. Shi yasa ma daga ita za mu fara, tunda ita ce kamar shimfiɗar. Daga nan kuma sai mu shiga asalin maganar zanga-zanga, wato daga yanayin da ake ciki. Kuma bisa al'ada, Nasiru, da kai muke farawa, saboda muna ga kusa da raw material, ko da yake na ga Abba Hikima ya ƙwace wannan kambun naka yanzu, kusan ya fi ka kusa da mutane waɗanda abin nan wato zaka ce su ne raw materials. Kai ka fara zama elite, tunda ana ma cikin wannan halin kake iya biyan kuɗin jirgi kana zuwa Lagos, kana yawo da Alhaji Aliko Dangote, kuna wato kana sharholiyarka abin ta shugaba Buhari. To amma duk da haka da kai din za mu fara, tunda sunna shirin ne haka. Halin da ake ciki a ƙasa nake so ka yi mana bayani, amma dai in ka fara bayanin zan tashi, dan kuskure na sai da na shigo shirin nan tab sai na tuna ashe ban yi sallar la'asar ba. Mu da yake nan masallaci sai 7:30 muke sallah, to kuma yanzu ba tashi a nan ba sai magariba ta yi. Saboda haka in ka fara bayani ina dai sauraron ka, amma zan tashi in je in yi alwala in yi sallah sai in dawo. In ka gama bayanin ka, duk da yake in edita bai riƙe ka ba, edita in yayi minti 5 sai ka masa linzami. Daga nan
Malam Nasiru.
To yanzu kafin ka dawo, idan ka dawo Abba Hikima zai kana zama, in ka dawo zai gaya mana hukuncin wanda ya ƙi yin sallar la'asar da gangan har lokacin sallar isha, sai kuma in zai adalci sai ya gaya mana hukuncin.
Lokacin isha a Najeriya, mu yanzu ai magariba ma na ce ma sai nan da awa 1 da wani abu za a yi.
Wannan ai ba amidan ba ne.
Yawwa.
Mai ahalari amidan ya ce.
Yawwa, amdan ba.
A wuri na amidan ne, ba ruwana.
To ai daɗin ta ba kai za ka min hisabi ba.
Ai ka san akwai na duniya, akwai na lahira.
Kuma kafin ka faɗa ma ka ce mantawa.
To Nasiru, bismillah, ka fara. In ka yi ka edita, idan Nasiru ya je inda ya kamata ka ja mai linzami, sai ka ba wa Barista Abba Hikima, shi kuma ya mana bayanin abubuwan da yake gani a ƙasa yake ji. In Allah yadda zuwa Barista Abba Hikima ya gama bayani kuma na dawo, sai mu ɗaura tare.
To alhamdulillah, dama ai ka san Malam Jafar Jafar shine timekeeper, self
appointed.
Appointed timekeeper na fashin baki. Da haka ba ma sai an sa shi ya jalin zami ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Maganar yunwa a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, magana ce da take da faɗi kuma take da tsananin ban tausayi da kuma ban kunya. Domin abin kunya ne a ce ƙasa kamar Najeriya da take cikin manya-manyan ƙasashen da suke fitar da man fetur, wanda man fetur ɗin nan har yanzu shine guda daga cikin manya-manyan arzikin da ake takama da shi a duniya, a ce ana yin irin wannan yunwar a Najeriya. Sannan idan ka duba ka ga a ƙasa ana yin yunwa, watakila ko ba kuɗi ko babu wani abu makamancin haka, sai ka duba shugabannin ƙasar, jagororin ƙasar, ka ga su ya suke yin rayuwarsu. Za ka ga cewa lokacin da suke tare da sauran waɗanda suke mara musu baya, ko kuma sauran dai malamai da suke mana nasiha cewa a riƙa yin addu'a, a ringa yin haƙuri, sai ka ga cewa rayuwarsu rayuwa ce da ake yi ta fantamawa, rayuwa ce ta jin daɗi da walwala, da ma wani lokacin ma za ka iya ɗora ta a mizanin almubazzaranci. Tunda ko kwana-kwanan nan, a yau yau ɗin nan, abin da aka wayi gari da shi a social media shine wani ɗan majalisa ya wa 'yarsa da ta gama sakandare Mota wacce kuɗin ta kai ake kimantawa naira miliyan 80. Wannan fa ya faru a ƙasar da mafi rinjayen mutanen ƙasar, ciki har da 'yan mazaɓar wannan ɗan majalisar, ba sa iya cin abinci so uku a rana ɗaya. Wannan yunwar yunwa ce ƙirƙirarriyar yunwa. Don haka ba yunwa ce da za a ce mutane su yi haƙuri su yi addu'a a kanta ba. Kana yin addu'a ne akan abin da ya fi ƙarfinka, ba abin da baka da yadda za ka yi. Idan ka kalli yanayin da ake ciki a yanzu, shugaban ƙasa an janye tallafin man fetur, dala ta yi tsada, dalilin wannan komai ya yi tsada. Abin da kake siya naira 4,000 shekara 2 da ta wuce, yanzu ya koma naira 10,000, ya ninka ya kuma ninkawa. Bari in kawo wani misali, maybe watakila gwari-gwari za a iya fahimta. Kwanan nan shi ma a social media na ga wani tsoho an tsaye da shi ana tambayarsa da abu a leda. Sai ke cewa wannan abin da yake a leda tsaki ne, tsaki. Tsakin nan kuma ya ce ya siye shi naira 2,500. Sannan kuma mutane 15 ne za su yi tarayya a kansa. Abin da ake nufi, ya siya naira 2,500 kuma su 15 ne a gidansa, wannan za su ci. Sannan kuma ranan nan da ake maganar ya so wannan tsakin, iya abin da ya samu kenan 2,500. Da haka sauran makamashin da za a sarrafa da watakila mai da sauransu ba a sanya za a yi a samu ba. Wannan ita ce irin halin da talaka ya samu kansa a ciki a Najeriya. Su kuma shugabanni waje guda zaka ga fantamawarsu ta kai wani yanayi da ko a ina, ko a irin wata duniya kake, iyakacin ko a aljanna ka samu kanka a ciki, sai dai ka nemi Allah ya ƙara maka, tunda ɗan adam baya ƙoshi. To idan muka kalli wannan yanayin, zaka ga kusan gaba ɗayan mutane, in banda su manya da kuma manya-manyan waɗanda suka riga suka tara, kowa a irin wannan rayuwar take. Idan ma bata zo kanka ba, za ka ga ta kusa ƙarasowa kanka. Abin da kake samu naira 5,000, 5,000 ɗin nan watakila kana yin ciniki, ka yi cefane, ka rage, har ka tara wani abu. Yanzu ba za ta ishe ka abincin ci ɗaya kai da iyalanka ba. To wannan shine halin da muka tsinci kanmu a ciki, kuma shine halin da ake ta gaya mana cewa mu yi haƙuri, mu ci gaba da yin addu'a. Wannan ya ƙara yawan mutanen da suke maula. Za ka ga yanzu mutumin da baka tsammani, wanda kake tunanin ya fi ƙarfin abu kaza, amma sai yiwo maka text ya ce maka, "Dan Allah ka taimaka min da kaza." Abin da za ka gan shi bai taka kara ya karya ba a baya. Ɗazun nan wallahi mutanen da suka yi min text cewa dan Allah sun tashi babu komai, in taimaka musu da taliya kwalli ɗaya su ba wa iyalansu, wallahi suna da yawa. To wannan ne fa halin da muka tsinci kanmu a ciki, wannan ne kuma irin yanayin da Najeriya ta tsinci kanta a ciki, wanda kuma waɗanda ya kamata a ce sun taimaka, sun gaya wa shugabannin da harshen da ya kamata su fahimta, ba sa yi, sun koma romansiya tsakaninsu su da shugabannin. To kaga a wannan yanayin talaka dole ya sama wa kansa mafita ta hanyar da ta dace. Dole ne mutane su fara tunanin, to menene mafita? Domin yanzu kana da ka mutu, amma kuma dai kana numfashi ne. Mafiya yawan mutane yanzu a mace suke muris, kawai dai kwanansu ne bai kare ba, suna yin numfashi. Shinkafa kwano ɗaya ta zama naira 4,000. Idan ka tara mutane 1,000, wallahi tallahi za ka rasa a cikinsu mutum 50 waɗanda suke iya samun naira 5,000 a rana ɗaya. Kuma mafiya yawa iyalansu shinkafa kwano ɗaya ta yi musu kaɗan a rana ɗaya. To mutumin da yake samun naira 4,000 a rana ɗaya, kuma 4,000n nan ba za ta sai masa abincin ci guda ɗaya ba, to wata shawara za ka bashi idan kana tsammanin ya ci gaba da rayuwa? Kuma abubuwan nan kullum maimakon a ringa hango su suna gyaruwa, cewa eh, talakawa suna kuka. Shekara guda ɗin nan da aka yi ta wannan mulkin, a kuka ake yin ta. Shekara ce da ake ta yin kuka. To kuma kullum idan abu yau idan ka sayi abu naira 10, gobe naira 15 za ka siya. Yau gobe idan ka siya naira 15, jibi naira 20 za ka siya. To wace shawara za a ba wa al'umma a ce to da Allah ku yi haƙuri, ku ci gaba da addu'a? Sai nake ganin cewa dole ne 'yan Najeriya su bi hanyar da ta dace, su duba kundin tsarin mulki me ya tanadan musu, su sama wa kansu mafita. Idan ba haka ba kuwa, Ba mu san ina za mu afka a wannan yanayi da ake ciki ba. Yunwa ta kai yanzu magani in za ka siya, maganin da ake siya ₦100 yanzu ya zama ₦1000. Ba magani a asibitoci, babu abinci, ruwan sha ma yana nema ya gagara, komai ya zama na kuɗi ne. Wutar lantarki an ƙara mata kuɗi. Kamfanonin da ake samu ana yin aiki yanzu suna rage ma'aikata saboda an riga an ƙara wutar lantarki. Na san kamfanoni bila adadin wallahi waɗanda wasu sun rufe, wasu kuma suna shirin rufewa. Dalili shine an ƙara musu kuɗin wutar lantarki. Akwai kamfanin da na sani a wata suna biyan wutar lantarki naira miliyan 5, amma da aka yi wannan ƙarin na wutar lantarki naira miliyan 11 aka aiko musu za su biya. Naira miliyan 5 ɗin ma da ƙyar suke biya, yanzu an ce musu za su biya naira miliyan 11. To me kake tsammani? To ni a fahimta ta sai nake ganin cewa a irin wannan yanayi da ake ciki, gwamnati tana sane, da gangan ta bari waɗannan matsalolin suna faruwa. Dalili na shine ga wannan misali, in ana magana tsadan man fetur, saboda dala ta tashi, fetur ba ma iya tace shi. Sai aka ce ga wani bawan Allah, Allah ya mar arziki, ya yi matatan mai, sannan ya ce idan aka ba shi dama ya tace mai, zai ishi ya shayar da Najeriya mai, man da take buƙata, har ma ya samu saura ya fitar da shi ƙasashen waje. To me ya kamata Najeriya ta yi idan da gaske ake yi? Sai a ba shi dama, a ba shi mai a farashin naira, ya tace, shi ma ya siyar mana a farashin naira. To amma wai sai dai a kai Najeriya ta fita da man ta ƙasashen waje. Idan Najeriya ta kai manta ƙasashen waje, shi ma ya fita kasuwar duniya inda Najeriya ta kai manta, shi ma isuwo mai, i dawo da shi Najeriya, ya tace, ya siyo a dala, ya tace, ya kuma siyar mana. Me ake tsammani? So irin waɗannan abubuwan, me yasa Najeriya ba za ta ba wa kamfanin Dangote manta ba, ɗanyen man da take haƙowa, ta bashi ko dan ma a warware wannan matsalar, a rage wannan matsalar da muke ciki yanzu, idan har da gaske ake? Abu me aka tsaya yi a Najeriya ba za a yi wa Dangote wannan abin ba? Shi yasa saboda ana so a dogara da mai, ana so mu dogara da kullum a daɗa shigo da mai, a nan ne su masu man, shugabannin suke samun watakila, ko kuma shugabannin harkokin man suke samun biyan buƙatar su ta ƙara kuɗi da biyan kuɗin waɗansu abubuwa da basu dace ba, a nan suke samun kuɗi. Shi yasa watakila suka ƙi bari matatun manmu da muke da su guda uku su yi aiki. Duk sun ƙi yin aiki yadda ya kamata. To wannan gashi yayi tasa mai zaman kanta, ita ma gashi an bullo da ba dai za ta yi aikin ba. Burinsu kawai a ci gaba da suwo shigo da mai ƙasashen waje, domin hakan ne yake cika musu aljihunsu, buƙatar su take biya, suke ci gaba da fantamawa. Don haka ni a fahimta ta, wannan matsalar da muke ciki ƙirƙirarriyar matsala ce, kuma an san hanyar da za a iya magance ta, amma ba za a magance ta ba saboda son zuciya na waɗansu mutanen. Wannan shine matsayata, shine fahimtata.
Na'am, abin nan a
Wai ka san na wuce, tunda an maka gargaɗi ka tsai da ni, ka ki tsai da ni, shine wani ɗan da ja numfashi, in ka ce in ci gaba kuma in ci gaba.
A wato kan matsalolin da Najeriya ke fama ko ke fuskanta a koyaushe, idan mutum ya saki linzami, wato in ba dakatar da shi aka yin ba ma, za ka ga cewa baka lokacin ya maka kaɗan domin ka tattauna akan matsalolin. Matsalolin wato sun wuce duk yadda ake tunani.
Gaskiya ne.
Nan nesa muna jin ji muke kaman a jikinmu, domin muna da 'yan uwa, muna da abokan arziki waɗanda duk suna faɗa mana me ake ciki, wasu ma masu kawo ƙoƙon bara. Duka dai daidai gwargwadon iko mu ma muna duk yanda za mu iya mu ga cewa mun taimakawa waɗanda suke da buƙata. Gwamnati gaskiya wannan matsalolin da ake ciki babu wanda za mu ɗora wa alhakin wannan matsala da ya wuce gwamnati. Domin duk wata matsala ma, kai ko mutum ne ya yi laifi a cikin al'umma, wato ko kuma yawan laifuka da ake samu a cikin al'umma, gashi dai al'ummar gari ne suka yi laifukan, amma babu mai laifi da ya wuce gwamnati. Saboda gwamnati ce ta ƙyale, ko bata ba su tarbiyyar ba, ko bata ba su ilimin da za su gane wannan laifin ba daidai ba ne, ko kuma ta ƙyale su babu aikin yi, suna zaman kashe wando, ko kuma bata kawo tsaro yanda ya kamata ba. Duk waɗannan abubuwan kaga in ka duba za ka gani Ba wai laifin al'umma ba ne, a'a, laifin gwamnati ne da ta bari al'ummar ta gurɓata. Haka ma matsalolin da ake fama da su na yunwa da tsadar abin nan, wato kayan masarufi da hauhawar farashi, kusan komai yanzu farashin shi ya canja. Da in kana da jari kana iya siyan katan 10 na abu, ko kana iya siyan abin nan, buhun shinkafa guda 5 ka ajiye a ƙofar shagonka. Yanzu wataƙila wannan kuɗin buhun shinkafa guda 5 yanzu ba zai siya maka guda biyu cikakke ba. So ka ga me kenan ake ciki? Ka ga jarinka ya karye. Mutane ba wai cikinsu ne ya ƙaru ba ya zama guda biyu ko ya zama guda uku. The same ragewa ma cinikin ne ma yanzu zai ragu. Sannan gashi baka da jarin ma, kai da kake sana'ar ma baka da jarin yanzu da za ka je ka siyo kayan ka zo ka kasa. Kaga wajen mai sana'a shi ma, wato wannan ba ƙaramin matsala ba ce hauhawar farashin nan. Kuma wallahi babban maƙasudin abin nan a wannan ƙangi da ake ciki, laifin gwamnati ne da ta zo ta ce ta janye tallafin man fetur. Tun daga wannan magana ta janye tallafin man fetur ƙasar ta rikice. Aka rasa gano kan ƙasar. Naira ta dalar ta tashi, farashi ya tashi, komai ya canja ya dagule wa gwamnati, ta rasa me take tunani. Kuma ana cikin wannan manyan matsaloli na hauhawar farashi, su kuma gwamnati ba abin da suke tunani sai a'a, ya za su kyautata rayuwarsu. Yanzun nan maganar da ake, kwanaki 3 da suka wuce shugaban ƙasa ya kai ƙarin kasafin kuɗi, yana nema a ƙara masa tiriliyan 6 da wani abu a cikin budget don a kashe. Akasari waɗannan kuɗaɗen ba talakawa za su yi wa aiki ba, kuma wasu kuɗaɗen bashi ake zuwa a karɓo. Idan aka zo yanzu za a karɓo bashi, sai ka ga yanzu a wannan ƙarin budget ɗin da aka yi, wannan fa ƙarin ka kwanaki mun yi maganar an ba wa 'yan majalisu, kowane ɗan majalisa miliyan 100, kowane sanata miliyan 200. To a wannan biliyan 6 da aka kai a ƙara, kowanne sanata sai da aka ware masa miliyan 400. Kowanne sanata ɗaya. Kowanne ɗan majalisar tarayya sai da aka ware za a ba shi miliyan 200. A cikin lulluɓe abin ake.
Amma edita, wai na su aiki a na aikin constituency su ne
Da sunan constituency, amma ba a accounting ta.
Na ji.
Ka fahimta? In aka ce za a bayar irin wannan daman, ka fahimta?
Amma
Wato agency da za a saka kuɗin, za a saka maka kuɗin daman already an shirya da su. Ka fahimta? Ana sakawa zai a ce to a tura wane ne ya supply na keken ɗinki ko ya supply na shinkafa a raba mutane. Ka fahimta? Shi kuma wannan supplier shi zai zo ya ba ɗan majalisa kuɗinsa cancat. Shi kuma
Shi yasa, edita, za ka ga duk halin da ake ciki na wannan kangin da muke magana, ba wani ɗan siyasan da zai ce ma akwai wani abu da ya taɓa rayuwarsa na jin daɗin da ya saba yi.
Yawwa, duba ka ga yadda suke rayuwa, duba ka ga yadda ba su san ma su me ake ba.
Subhanallah.
Ba san me ake ba. Kana ga ɗan majalisa yana siya wa 'yarsa mota ta wajen miliyan 80 ake magana. Wai ta gama sakandare.
Kuma edita, ka ga ai wato
Kafin mutum ya hau wannan doron kujerar, Bulama, za ka ga cewa wataƙil wani ba zai iya siya wani, ba zai iya siya mutum golf ba ma wataƙil wani.
Ban ji ba?
In ka ce wani ɗan majalisar kafin ya hau kujerar ya siya golf ya bayar, ba zai iya ma siya ba.
Edita, ai ko takalmin kafarsa ma ba zai iya siya mai kyau ba. Takalmin kafarsa ma wani baya siya mai kyau, ba wai ya siya ya ba wani ba. Edita, da kake maganan nan na cewa su ba su san halin da ake ciki ba. Ka san kuma wato a nan Turai za a ga a harkar siyasar su za su suna magana cewa wanda ya rayu rayuwar da ba ta talaka ba ce kwata-kwata, to ba shi baya sanin halin da talaka yake ciki. Saboda haka in ya zama shugaba, ko yana so ya tausaya talakan ko yana so ya kyautata masa ma, ba zai iya ba, dan bai ma san yadda abin yake ba. To kuma ba iya Turawa ba ne, yanzu kaga a addini ai ɗaya daga cikin hikimomin azumi, kamar yadda malamai suke bayani, shine wanda yake da hali baya iya, wato baya zama da yunwa, ya ɗanɗana yunwa, ya san abin da talakawa suke ciki.
Haka.
To kaga wanda shi ya zama kwata-kwata halin yana nan Abuja yana sharholiyarsa, in ya tashi hutun shi London da Washington ba matsala, Zai yawo duk inda ya ga dama a duniya, 'yarsa za ta gama sakandare ya siya mata wato abin nan ɗin miliyan 80, ko kuma ya kai bajet ya ce a siya masa jirgin sharholiya, yacht da sauransu. To kaga maganar a ce wai wannan mutumin shine zai zo ya san ciwon da talaka yake magance, akwai kamar bari mu ga barista, ban san ko yana jin mu yanzu ba. Barista, kana jin mu yanzu?
Na'am, malam.
Na ji kamar baka yi tsokaci ba, kuma na ga a wannan makon ka buga wani bidiyo mai taɓa hankali da har na ba da misali da shi ranar Juma'a a shirin Ra'ayi Riga a BBC. Wato bidiyon mutumin nan da ya nuna ma wata ciyawa, ban san me sunanta ba. Ya ce wannan ake sayarwa kwano ɗaya ₦120, yake cewa kuma ko dabbobi ba sa ci. Kuma na san dai kana tattaunawa da mutane, amma kafin in baka, akwai wata mamar mu, ina ga edita zai santa da yake ya fi mu sanin mutane, ko da yake na san Nasiru zai yi rinto. Akwai wata mamar mu, Hajiya Amina Mai Kano, edita. Ban san ko ka santa ba. Ok.
Sai ya gaya bai santa ba. Sai ya gaya maka.
Allah ba ka haƙuri na.
Nasiru zai iya rinto ya ce ya santa.
Kawai ni ba zan ce komai ba.
Hajiya Amina Mai Kano, edita, na yi mamaki da baka santa ba. Yar jarida ce, ko in ce tsohuwar yar jarida, kuma abin nan tana gidan sarautar Kano. Ɗaya daga cikin abin nan, ba san alaƙar kai tsaye ba, ko in ce ban riƙe ba, amma dai wannan wato masarautar Kanan take abin nan, sarkin yanzu da waɗanda aka soke duka 'yan uwanta ne. Kuma wato tana nan, tana zama a nan London yanzu, kuma tana bibiyar mu wato fiye da yadda za ka yi tsammani. Yanzu nan muna fara shirin nan, sai suka ɗau bidiyon tibinsu da hotunan mu gaba ɗaya an ɗauka na fara muƙaddimar mu, sai suka, amma abin da ya sa na ɗauko maganar, akwai tambayar barista Abba Hikima ne, wai Abba wai inkiya ce, alkunya ce, wai yaya sunanka na gaskiya? To wannan tambayar na In Ɗan Azumi sunanka na gaskiya, kar ka ɓoye mana, ka ce Ɗan Azumi Hikima.
Gaskiya ne, kuma wanda ki wannan magana gaskiya ya yi tunani sosai.
An ce Junaidu suna Abba.
Gaya mana ka Abba ba suna ba ne, inkiya ce da lakabi.
Junaidu ne.
Eh.
Junaidu.
Abba ba suna, kawai ka gaya mana.
Junaidu Fage, ai wannan dan fim ne da barista Junaidu Fage.
Ah, malam, muna jiran ka. Amma bari in gaya muku kafin ya faɗa. Bari in ba ku wani labari.
Amma ni Malam Abba ya taɓa gaya mun, manta ne wallahi.
Allah Jafar, za ka ji.
To dai yanzu ga tambayar mamar mu. Na'am.
Kafin ya amsa, wata magana zan gaya muku guda ɗaya, za ta yi alaƙa da maganarsa. Akwai wani ɗan uwana, shi ne yayana da nake bin sa. Tun da muka taso Muhammadu ake ce masa ko kuma mai kuɗi. Sunansa na gaskiya da aka raɗa masa sunansa Inuwa. To amma baya son sunan. Baya son sunan, don haka.
Amma Muhammadu Inuwa ne, Nasiru, kakka masa sharri, in dai ka ji Inuwa ai Muhammadu ne, tunda mai sunan sarki Muhammadu Inuwa ne.
To bari ka ji na biyun kuma. Akwai kuma wani kan babata shi ma da muke gida ɗaya da shi muka taso. Shi kuma tunda muka taso sunansa Baba, domin sunan baban mahaifiyarsa ne Baba take cewa, don haka baban nan ake cewa. Tunda muka taso ba wanda ya isa ya gaya masa sunan, to amma shi ma sunansa na gaskiya Ya'u. Shi kuma ya tsani a duniya ka kira shi Ya'u. To don haka wannan baban ko a ina ma Baba sunansa, har a makaranta Baba.
To yanzu ne To yanzu dai barista ka gaya mana sunanka.
ka gaya mana sunanka, Abba. A wuce gurin. In kai ma irin na Inuwa ne ko kuma irin na Ya'u, menene?
Ai yanzu ya ma yi likimo, kana ga gashi yayi wani fasta kamar a Indian film.
Bala ba makalewa yi, ba mu gane ba wannan ba.
Ai kamar a Indian film ba wani makalewa. To muna jin ka dai yanzu.
To malam, wannan maganar gaskiya wannan ba wata tambaya ba ce.
Akwai wani shiri da ake yi tsaka mai wuya.
Kuma ka san wannan shirin da muke yi ma, Hajiya tana kallon wannan shirin da muke yi.
Na'am.
Yanzu haka na tabbatar Hajiya tana kallon. Na ce Hajiya ina nufin a mata kenan, babata tana kallon wannan shiri.
Kana faɗa mu mun san wanda
To kuma sunana na yawwa, wai saboda mutane, saboda masu kallo. To malam, shi wannan suna na gaskiya sunan mahaifin Hajiya ne.
Ai ba a ji ba. Layin yana
Ai baya so ya faɗi sunan. Kana ji yanzu yana ta wani kauce-kauce, sunan mahaifin Hajiya ne.
Suna ne
Je gurin. Muna jin ka.
Ita Hajiya bata sunan gaskiya, inda bata kallon na faɗa, amma dai in mun sauka zan ga, na san kowa, 'yan shirin nan kowa ya san sunan dai, Oga Jafar ne manta, ba mamaki.
A ni ma ban san sunan.
A ni ma ban sani ba. Ni gaskiya ban sani ba.
In baya so ya faɗi sunan ne, Nasiru, in baya so ya faɗi sunan ne saboda yana jin kunya ya ma text. Kai sai ka karanto.
To kai mun text.
Wannan babban hujja ce. Ko ni yawa text ba zan iya faɗin sunan mahaifin Hajiya ba, ni ma in aka ba, amma kai na san rashin kunyar ka ta kai inda ta kai, sai ka faɗa mu.
Oh, Shine kuma kake faɗan sunan mahaifin iya kenan kai editor.
Sai ka faɗa mu.
Hajiya ai ta guri na ce.
Shine kake faɗan sunan mahaifin iya.
A kai ma Bula muke ce maka, ba ma cewa Audu. Asa furta.
To ai ga shi ya faɗa.
Yanzu dai Bulama.
Muke ce maka.
A matsayina na kasan Abba Hikima shine yanzu a Najeriya shine lauya na. To kuma ni ne mai magana da yawunsa, ni ma ni ne ɗan jaridarsa. A madadin tunda ni ne mai magana da yawunsa, na ce a dakata a jingine wannan tambayar. Ita Hajiya ta yi haƙuri, za mu ba ta amsa nan gaba. Za mu ba ta amsa a asirce.
To shi kenan, amma Ban san tambayar ko na ita mama ce ko kuma yarta. Akwai yarta nan a jami'ar wannan King's College London take koyarwa, Dr. Nafisa, lawyer ce, kuma tana koyarwa a nan. Ta hannunta na samu saƙon. To amma dai tunda sako ma koko na gabatar, ka san edita, na taɓa yin azarbaɓi ai. Ina jin kusan lokacin gama sakandare na, sai na je na ce zan yi affidavit in gyara sunana yadda yake, in mai da sunana Abdullahi shi. Iya ta ce min, yanzu baba sunan baban na za ka sauya?
Ita ba ruwanta, a Audu ta san shi.
Audu.
Na ce mata na tuba iya, na fasa.
Allah sarki.
To tun daga lokacin ma ni in ka kira ni Abdu ma bana jin daɗi in ba Audu na ka ce mun ba. Saboda haka mahaifiyata take so.
An sha gaya maka Audu, Abdu a gabana, ka ce a kai Audu ne, Audu ne.
Yau na ce in sunana Audu, ai na zo ma yanzu Turawa sai in ce musu AUDU, saboda kar a yi kuskure a sa min ABDU, ba haka mamata take so.
Ko a samu Abdul ɗin na zamani.
Yawwa, ko Abdul. Amin, amin, amin. To barista, sai mu koma gurinka. Bismillah.
To malam, lallai
Ba sunan aka ce ba, bayanin ka za ka yi, malam.
Eh, akan rayuwa da abubuwa da abubuwa suka yi tsada a Najeriya, maganar gaskiya, da yanda wahala ta yi, wato rayuwa ta yi wahala wa mutane.
Ya makale.
Wato dama dai kamar yadda muka sani kafin yanzu, ana raba wato mutane, social standing na mutane kashi uku. Akwai na can sama wanda ake ce musu ruling class, akwai kuma na ƙasa wanda ake na ƙasa da suke, kuma na tsakiya wanda ake ce ma working class, sannan kuma akwai na ƙasa wanda su kuma su ne kamar masses kenan. To yawanci dama ko da yaushe wannan na ƙasan, talakawa kenan fitik, su wannan dama kullum ba a rasa irin su. Za ga jama'a dai kullum dai abin da ake samu a ci ake haɗawa da kyar a samu a wannan. Misali, akwai wani hanyar da ake bi gurin gane su. To wannan sun ƙara shiga cikin wani tashin hankali wanda ba shi kenan ba yanzu, domin jama'a da dama yanzu akwai wanda yake gaya min cewa wato kwanansa 2 ruwa kawai yake sha, kuma ciki gare ta, mace ce, kwananta 2 ci abinci ba, tana da ciki kuma tana da ƙaramin ɗa. Ta ce wallahi kwananta 2 bata ci komai ba, sai ruwa take sha. To irin wa'annan suna nan da dama wanda mutane talaucin su ya kai ya kawo, ba sa iya cin abin, ba sa iya wato rayuwa, sai ga irin su wanda za ga suna cin ganye wanda dabbobi ba sa ci. Shi wancan tafasa ya gaya min cewa ita wannan tafasa wanda da ba wanda ke tafasa da kafin yanzu, domin ba ta da daɗi a baki, sannan kuma ba abincin mutum ba ne. To amma kasancewar rayuwa ta yi wahala, kuma mutanen ƙauye ne wannan, ba mutane na karkara, wanda abu da ba sani kafin yanzu shine ko yaya abubuwa suka yi wahala, mutanen karkara ba sa rasa abin da za su ci da su akalla abinci, domin su suke noman nan. To ya mun cewa yanzu kara tafasa tana fitowa, wata wata ma bata gama fitowa ba ake zuwa a tsige ta, kuma ta koma siyar da ita ake yi yanzu, domin kwano ɗaya ₦150 ake sayar da ita. To duk abin da ya zama cewa da ba a ci, yanzu kuma aka dawo ana ci, kuma ya zama cewa siyarwa ma ake yi, to ko baka gaya wa jama'a cewa ana cikin wahala, to ya kamata kowa ya fahimci a irin wahala iya nan. Kuma wannan ba iya mutanen birni ba ne, mutanen karkara ne wanda abinci su a gurinsu ba matsala ba ne. Ta koma mutanen karkara abin da dabbobin su ba sa iya ci. To duk mutumin da ba zai iya cin abinci ba, Ba za ka kaddara cewa zai iya yin kiwo ba ma, domin mutanen karkara suna iya yin kiwo su ba dabbobinsu abinci. Saboda haka kiwo ya zama tashin hankali yanzu haka a karkara, domin ba a da abin da za a ba dabbobin. Sannan a yau ɗin nan akwai mutumin da yake gaya min cewa da farkon watan nan, a 'yan tsukukun nan, kamar kwana 20 da ya wuce kenan, ya ce an siyar da gona sama da guda 20 a ƙauyensu. Gonaki ɗan ƙauye wanda wannan lokacin yake jira mutanen karkara su yi noma. Wannan dai shine wani lokaci wanda suke baje haja a yi noma, domin kafin nan, kafin 'yan watanni za a samu girbi kuma a sami kaka.
Subhanallah, dama wato intanet ɗin barista yana rawa, to gashi ya sauka gaba ɗaya. Edita, na san zai dawo, da yake muna da abubuwan cewa da yawa, ba za mu iya tsayawa ba. Amma kaga shi ma barista, irin dai maganar da Nasiru ya fara ko kuma ya yi, ita ce dai ta maganar ƙangin da ake ciki wadda ba a taɓa ganin irin shi a tarihin kusa-kusan nan ba. Mun san a Najeriya an yi lokutan da aka yi su kwakuduba da sauransu, to amma fa wato wannan karan ma ana ji a jika sosai. Kuma edita, wani lissafi da na ɗanyi wanda duk mai hankali zai gane. In ka kula, daga hawan shugaba Tinubu zuwa yanzu kusan farashin komai ya ninka sau uku.
Gaskiya ne.
Kusan farashin komai ya ninka sau uku in dai abinci ne.
Sannan kuma samu bai ninka ba.
Yauwa, to ai shi yasa dama lissafin da zan yi kenan, Nasiru. To in farashi ya ninka sau uku, kaga duk wanda yake ƙarfin shi kawai daidai ya iya ciyar da iyalin shi so uku ne a rana. To kaga tunda samun shi bai ƙaru ba yanzu, tunda farashin ya ninka sau uku, kuɗin so ɗaya a rana yake da shi. Wannan wanda yake iya ciyar da iyalin ne so uku a rana babu matsala a da. Wanda dama sai dai da safe su yi ɗumame su ci. A ɗan samu shinkafa da yaji a ci da daddare, da rana ba a fiye samun wani abin kirki ba. Kaga to shi wannan so ɗaya a ranan ma yanzu ya gagare shi, don mai uku a rana shine yanzu zai iya yi so ɗaya a rana. Akwai Dr. Nura namu, daktan ɓoye, yana bani labari, wasu labarai guda biyu da ya bamu jiya sun taɓa ni sosai, edita. A Yola ya ce akwai wani gidan biredi. Saboda tsabar yunwa yanzu yara ne suke zuwa, ina irin biredin nan da ba a siyar ba ta yin hunhuna ɗin nan. To shi suke zuwa da sassafe suna ta jira a ƙofar gidan biredin a basu. Shi kuma mai gidan biredin ya san za a iya samun matsala idan ya ɗau wannan biredin ya basu wanda ya hunhuna ya fara lalacewa, musamman aka je aka samu matsala ko wani yaro ya yi ciwon ciki ko ma aka samu rasa rai. Sai ya hana su, sai a guggutsura biredin a je a zuba a kwata. Edita, ya ce ga yara suna gudu suna tsamo biredin kafin ya gama jikewa.
To wallahi ba sai Adamawa ba.
Na?
Ba sai Adamawa ba, wallahi.
Wallahi to Nasir, kafin ya gama jikewa ya nutse suke ƙoƙarin ɗauko shi su gutse inda bai jike ba su ci. Dama maganan cewa misali a ga mata sun dama dusa suna sha su da 'ya'yansu ba wani sabon labari ba ne. Amma yanzu biredin da ya yi hunhuna aka zuba a kwata shine 'ya'yanmu suke ɗauka suna ci. Kuma Bahaushe da ya ce ɗa na kowa ne ba ƙarya ba ne. Ɗa na kowa ne. Yaron da yau aka yi masa wannan, ba mu san in ya tashi gobe in ya zama mutumin kirki zai amfani al'umma gaba ɗaya. In ya zama na banza sai ya gunduri kowa.
Hakika.
Edita, a ƙasan nan za su gaya ma duk yaron da bai ci abincin kirki ba bai isa ya je makaranta ya gane karatun ba.
To me za ka gane kana da yunwa? Me za ka
To kaga kenan ilimin yaran nan lalacewa zai yi. Tarbiyyar yaran nan lalacewa zai yi, dan duk wanda ya kira su ya ba su abinci, in maza ne zai iya lalata da su, in mata ne zai iya lalata da su. Idan so yake ya aikata aikin laifi da su, misali ya sa su je su sai da ƙwaya ko su siyo masa wiwi, in dai ya ba su abincin da za su ci, uwarsu ma in ya bata ta ci za ta yi, bare su, bare yara.
Allah ya kyauta.
Kuma ma
Wannan za mu ɗauka masu hali kenan, wato marasa hali kenan. Sai ban labarin wani kuma, shi kuma consultant ne, Nasiru. Na'am.
Da kai maganar yara, zancen za a ba su abu a lalata da su ko wani abu, kamance ko makonnin da suka gabata ai mun yi magana, yana ɗaya daga cikin maudu'anmu yadda ake amfani da ƙananan yara ana ba su abinci.
Ƙananan yara yadda aka riƙa abin ya zama rampant a Kano. Yanzu haka Abba Hikima yana da case na yari mata da aka je aka lalata wani mutum saboda babansu ya mutu, ba su da yadda za su samu abinci, ya ɗauke su zai taimaka musu, ya zo ya riƙa lalata da su.
Eh, wanda har yana cikin sanadiyar mutuwar uban ko wanda muka yi maganar a nan?
To, banda wannan ma an yi wani wanda shi yanzu ana kotu, ana so a tabbatar da magana. Abba Hikima shi ya bibi case ɗin. Shekaran jiya ma ya turo min da takardar gabatar da case ɗin, wani ɗinsa, charges ɗinsa ya fito, za a mai da shi high court. Magana ce ta wannan abin na zancen a yi amfani da ƙananan yara saboda talaucinsu, amma daɗe a cikinsa ake, a tsakiyarsa ake, an daɗe ana yi. Kuma shugabannin nan namu, Bulama, suna gani, malamanmu suna gani, kowa nami yana gani, amma kuma an rasa waɗanda za su fito zahiri su Allah wadai da abin.
Ni kuma Nasiru, abun fa da nake jaddadawa kuma nake so mu sake ganewa, kaga misali harkar tsaro. Harkar tsaro jarrabawa ce, bala'i ne Allah ya sauko da shi ko kuma muka jaza wa kanmu, wanda kowace gwamnati ce sai ta ɗau lokaci tana ƙoƙarin wannan aikin. Kuma ba za mu ce wannan gwamnatin ba ta ƙoƙari ba, tana ƙoƙari sosai a harkar tsaro, amma mun san zai ɗau lokaci. Matsalar yunwan nan da fatara da muke magana ba ƙaddara ba ce fa, manufar gwamnati ce ta kawo fa.
Wannan manufar gwamnati ce, kuma ya kamata tunda manufar ba ta yi daidai ba a janye ta.
Kuma na so edita, yanzu nan inda Tinubu zai iya fitowa NTA ya ce na dawo da tallafin man fetur rabi, gobe farashin abinci sai ya faɗi da rabi.
To, saboda Allah da Annabi, to me isa ba zai haka ba?
In zai fito ya ce na dawo da tallafin dala a daren nan, gobe farashin abinci sai ya faɗi da rabi.
Wato Bulama, wato inda zaka san abin nan gaba ɗaya society ya abin nan, abubuwan sun lalace a Najeriya. In ka duba abin nan, wai yanzu daga Najeriya ake zuwa Nijar neman kuɗi, a tafi Kwatano, a tafi Togo. Daga Najeriya fa yanzu kafin watakil buzu mai gadi sai ka sha wahala za ka gan shi watakil yanzu.
Wallahi sai ka sha wahala. Kuma haka muke
Amma da suna da harkar garuwa da gadi duk na 'yan Nijar ne.
Amma yanzu mutanen mu ne suke garuwa, wallahi suke tura
Daga Najeriya ake tafiya Nijar Kwatano a je aiki. Saboda in ka canja kuɗin Nijar yanzu za ka gani cewa in kai aiki a Nijar za ka ga riba ce gare ka. Akwai wani ɗazu yana ban labari cewa akwai wani magininsa mai masa aikin gini. Ya ce wallahi su yanzu a Nijar yanzu wato sun ɗan samu ɗan bunƙasa tattalin arzikin ya ɗan haɓako. Ko maybe wataƙila da sanadi da wannan man da suka samu. Ya ce suna ta yin gine-gine. Ya ce yawanci daga Najeriya yanzu ake zuwa. Ya ce maginin nan nashi, ya ce ya amince masa, amma wallahi baka ji takaicin da ya riƙa nuna ba, yake cewa irin kusan shekara ɗaya baya Najeriya. Ya tafi Nijar yana yin aiki. Wace irin masifa, wace irin lalacewa ce wannan muka abin nan.
Kullum mu dawo wurin barista. Barista, na ga ka dawo kuma fara magana ba mu sauka ba. Nasiru, bari barista ya ɗan yi tsokaci. Barista, yanzu muna kallon hotonka, da alama Nasiru ya tura ma data.
Eh, na tura masa yanzu, na tura, ai kaga alert ko?
Wallahi ai ina jin shi ya shafa mun rashin.
Nasiru, multilink ake ce mashi ko multilink ne ko?
Eh, a multilink din ban siya ba tukunna, ina so dai in siya, amma dai yanzu data nake tura masa ta 6,000, ta 5,000 haka.
Amma a gida yanzu Nasiru, yadda kai tarau ɗin nan, kai tarwai, ni na san internet ɗin watakil multilink ne.
Ni ban da matsalar internet gaskiya. Kawai dama shine na tausaya masa. Ka gane, da kuɗin nake tura masa, to amma na tura masa 5,000 sai ya sai ta 2,000. To shi ne kawai
Nasiru, Nasiru, ka san abin da zai dan kunyata ka?
A'a.
Yanzu masu kallo suna ɗan rewinding baya, za su ji lokacin da kake cewa Jawahir akwai data a wayarki. Muna fa ji kika ga tambayi Jawahir data a wayarta.
Sai a kira ta a tambaye ta.
To ai muna nan ka tambaye ta, muna nan ka tambaye ta. Yana nan an yi recording.
Backup nake so ne, kuma in ma na san ba ni nake sa mata ba. Ba ni nake sa mata data ba ma na faɗa ka. Backup ne saboda
Abin da yasa na gaya ma, da yake Bahaushe ya ce mutum zai baka, ya ce zai baka riga ka duba ta jikinsa. To barista, ci gaba.
Kaga fa abin da nake da shi.
Ci gaba, barista.
Ina na Airtel ne ko Multilink?
Kaga ma kai.
Allah ya rita ku bar barista ya ci gaba.
Dan siya irin wannan bula barista. Kaji.
Zan siyo ma irin wannan.
To shikenan.
Idan kuma turo ma da kuɗin ka siya to.
To shikenan, ina godiya, ina godiya, ina godiya.
Yawwa, to shi.
To bismillah, ci gaba barista.
Ina godiya. Kuma ya zama bashi, gashi kai alƙawari a gaban mutane.
Eh, na yadda. Na yadda.
Yawwa.
Yau na saba cin bashi.
Malam Abba, ina ga muka gama ya kamata mu shiga maudu'i na gaba saboda lokaci yana ja.
Kamar yadda iyalai suna
Barista, kana jin mu?
Mun ci wajen awa ɗaya.
Ci gaba barista.
Eh, bara an kashe hoto na kamar za a fi ji na.
Eh, kashe hotonka ko za mu fi jin muryarka.
Yau, abin da nake so in ce shine iyalai a Najeriya suna cikin wallahi ba ɗan ƙanƙani ba. Mutane da dama wanda su suke badawa da za ka zo gurinsu ba za ka rasa abin nan ba, wallahi su ne suke wato tagayyara yanzu. Mutane da 'ya'ya ƙanana, kaga uba wato ya fito waje bai samu abin da zai iya.
To gaskiya fa na'urar barista ta yi tutsu, dole kila sai dai mu ci gaba, in Allah ya sa ya samu ya gyara ma dawo ya ɗaura daga inda muke, daga inda ya same mu. Edita, akwai wani ma labari da shi wannan wani malami ina jin na gani yana ba da labarin. Na wani, ban san kila kai ma ka gani, na wani da ya je ya samu mai shago ya tambaye shi cewa dan Allah ba ni abinci kaza bashi. Mai shagon ya ce masa ai shi ba zai bada bashi ba, mai yiwuwa dama yana bin shi ne ko wani abu, ko kuma dai shi ma jarin nashi ne ya yi ƙasa, yan bashi sun yi yawa.
Eh, na fahimta.
Yayyai mai shagon nan bai bashi bashin ba, sai ya ce to shikenan, sai ya koma gefe haka ya dan kwanta. Yana kwance, wani kuma sai ya zo wanda kamar ya gan shi a kwance, ya tambaya, sai ba bashi ya zo nema. Sai ya ce nawa ne abin da yake buƙata? Ina jin aka ce 5,000 ne. Sai ya ce to ga 5,000 masa. Irin kamar ya taimaka masa. Kuma da aka tashi aka zo kawai aka tashi tashin mutumin nan, ashe rai yayi halinsa. A wannan gurin da ya kwanta da aka hana shi bashin, Allah ne ya san tsawon wani lokaci ya bai ci abincin ba. Kaga wanda kuma zai zo gurin shago neman bashi, shi ma kila bai ci abincin ba ya ɗau tsawon lokaci. Ya kwanta ya mutu a gurin, ‘'ya'yan shi da matarsa, ya kake tunanin za su kasance bayan mutuwarsa?
Wallahi tallahi.
Kuma muna jaddadawa ba kaddara ba ce, manufar gwamnati ce, deliberate government policy ne cewa wai ba sa so abu Najeriya bashi, suka zo suka ce mun cire tallafin fetur, mun cire tallafin naira, naira ta yi wa kanta farashi. Kuma edita, abin da zai nuna maka cewa farashi ba zai sauka kwana kusa ba, kullum ka buɗe application ɗinka na sai da naira, na siyan naira, za ka ga naira ta sake faɗuwa.
Kullum.
Gaskiya ne.
Kullum a cikin satin nan, Nasiru, sai da naira ta kai abin nan a fan ɗaya sai da ya kai naira 2,065.
Inna lillahi.
Ba wai ya kai ina baka labari ba, ni ma sai da na bada aka bani naira 2,065, fan 1,000 na bayar aka ɗau naira 2,065,000 aka bani. Fan 1,000.
Abin da lokacin da muka zo fa Bulama fa fan ba bai kai 700 ba fa.
Bai kai ba, bai kai ba, edita.
Gaba ɗaya shekara.
Eh, kaga kuɗin da zamu canja yanzu 1,100,000 da wani abu. Kana ji? A 2021 da muka zo, 680 da 70, kuma ɓirari muke cewa wai gashi naira ta lallace a lokacin. Bulama. Yanzu abin da 670 da 80 za ta mun shine yanzu sai na saka 2,100,000.
To ai gaga akwai malami na Sheikh Bakari Arabi, yana ban labarin wani abokin shi a Damaturu, shi mai hali ne. Ya ce kafin wannan yanayin cefanen 300,000 zuwa 400,000 yake a gidansu, irin babban gida ne, nama baje-baje da komai. Ya ce yanzu 700,000 yake, amma an cire nama kwata-kwata, sai dai kaga albasa akan abincin ba nama, amma 700,000 ne. To yaya za a yi a ce ƙasa, kaga dai misali wanda yake nan, ni ba abin da yake tada min hankali, ni zan canza kuɗin, amma ina buɗewa in naga kuɗi ya tashi na san ana cikin wahala a gida.
Ana ciki, wallahi ana ciki.
Gaskiya ne.
To ana cikin wannan yanayin, edita, sai mu shiga maudu'i na biyun, sai matasa suka taso suka ce za su yi zanga-zanga.
Yawwa.
Kuma wannan wato za a ga 'yan siyasa ma ba su tashi sun ce komai akan zanga-zangar a da yadda muka sani wato na magana ba.
To amma malamai sai suka tashi suka rabu kimanin kashi guda biyu ko uku.
Haka.
Waɗansu malamai suka haramta cewa zanga-zanga ta haramun ne, ko kuma su ce ba sanannen abu ba ne a musulunci, amma da yawa cewa suka yi haramun ne, suna kira cewa kada a yi. Sannan akwai malaman da suke musu raddi, kuma wannan malaman duka, wato akwai kaga a cikin malaman salafiya ma akwai waɗanda su kuma suke ganin zanga-zanga a yanayin da Najeriya take ciki ba haramun ba ne.
Haka.
Sannan akwai malamai, musamman malaman sufaye da yawa, musamman matasa, sun fito sun yi bayani akan halin da ƙasa take ciki, kuma waɗansunsu ko kuma da yawa daga ciki su sun ce ba su ga haramcin zanga-zanga ba, inda za a yi na lumana da sauransu. To amma wannan sai ya zama kamar an samu sa'insa tsakanin wasu matasa da wasu malamai, wanda har abin ya kai kamar cin mutunci da wato zagi da barazana da sauransu. Wanda in ni zan fara maudu'in nan, abu na farko da zan ce shine matasa, kira zan fara yi wa matasa cewa duk bambancin ra'ayinka da malami ko malamai, malamai ba abin zagi ba ne. Ba ma malami ba, wato ko da ɗan jarida ne ko lauya ne ko matashi ne a social media, dan ra'ayinku ko ba fahimtar ku ta bambanta, ba abin zagi ba ne, zagi ba daidai ba ne ba. Musamman kuma wato har ai wa malami barazana a ce in ya hau mimbari za a tunkuɗo shi ma daga kan mimbarin, wanda ba wai matasa ne da yawa suka faɗa ba, mutum ɗaya ne ya faɗa, waɗansu kaɗan suka fito suka goyi bayan shi. Babban kirana ga matasa, malamai ba abin zagi ba ne, ba abin muzanta ba ne, ba abin yi wa barazana ba ne. Sannan abu na biyu ga matasa, al'umma ba ta taɓa ci gaba ba a haɗa kai da malamai da masana da manya ba. In ya zama wato yara ne suka sa abu a gaba su kaɗai, ba a sa manya a ciki ba, to in kai wasa ƙarshen abin ya zama da na sani. To kirana na uku kuma ga malaman ne su kansu, saboda malamai kansu da yawa akwai waɗanda suka zafafa harshe, ba su kuma kyautata wajen yin wa'azin da za su ya kamata su yi ba. Misali, in ma ka ɗauka haramun ne, in ma ka ɗauka yaran nan sun yi rashin kunya, akwai malamin da na ga ya fito shi barazana ma yake cewa da zai kashe mutane. Yana cewa da yaro ya zo zai zunguro shi, da an ga mu'jizar sandarsa, da an ɗebi gawarwaki a wannan masallacin. Akwai wanda suka fito su ma suka yi zage-zage, wanda kaga malami, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma Allah ta'ala ce masa yi walau kunta faddan ghalidan ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ce fa bima rahmatin min Allah
To Jafar, ni na kame ko kuma Bulama?
Bulama ne.
Ne kame.
Kai ka kame ina ga. Gaskiya dan na ga network ɗinka.
Eh, in dai kuna ji na, nace ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, alqur'ani ya ce mana fa bima rahmatin min Allah linta lahum, ya ce walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da shi annabin sallallahu alaihi wasallam, da shi din ya zama faddan, wato ghalidhal qalbi, wato me kamar wato me kausasa harshe, lam faddu min hawlik, ya ce da sun baje daga gare ka, da sahabbai sun watse sun barka. Yace rahamar Allah ne yasa ka zama mai sassauta musu. To amma sai ya zama malami da yake kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya zo ya biya na matasa, ana zage-zage, har ma ana barazana, ana kaza. Ni ina ga su kansu malamai ya kamata su kyautata harshen su, kuma matasan nan yan kaɗan ne suka yi wannan abin, sai a yi musu nasiha mai kyau, a yi ƙoƙarin jan su maimakon a ce za a fito kuma a yi irin yadda suka yi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, edita, mun daɗe muna faɗa a nan cewa idan fa malamai suka jingini 'yan siyasa, za su zub da mutuncinsu. Kuma abin da ya faru yanzu ba ma murna, kuma muna ganin abin da aka yi ba daidai ba ne, amma dole malamai su gyara in suna so su a gyara.
Tabbas.
Gaskiya ne.
In ka kula da yawa daga malaman nan da ake ba da misali, za ka ga an ɗau bidiyon malami da ɗan siyasa ya je yana yi wa ɗan siyasa abin nan, in ka ji ka san bambaɗanci ne.
Tabbas.
Sai ya ga an sa a bidiyo a social media, wannan malamin kuma sai ya fito ya ce kar a yi wa wannan ɗan siyasar zanga-zanga. Kaga ko da kyakkyawan nufi ya yi, ba za a yarda da shi ba.
Ba za a yarda ba, tabbas.
Saboda me? Saboda abin da ya yi. Nasiru, ba gashi nan dukan mu an karantar da mu hadithin nan a Islamiyya ba?
Ai kaga Ok, ci gaba Bulama, ƙarasa.
Hadisi Wa ina maganan hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, editor, yana tare da matarsa sallallahu alaihi wasallam, suna tattaunawa a ɗan gefe haka, a ɗan cikin duhu da daddare ne. Sahabbai suka zo wucewa, ya kirawo su. Ya haska fuskar ta, ya ce, "Ku kalle ta, matata ce." Suka kalle ta, suka ce ai, ya ce, "A'a, a'a." Suka, wato addinin da ya hana a zarge ka, Nasiru, shi kuma ya hana ka sa kanka inda za a zarge ka.
Yawwa, yadda aka ce ba a so a zarge ka, to kai kuma kada ka yi abin da za a zarge ka. Idan aka romansiya da gwamnati, dole misali kuma sai ga wani abu an samu, ko da ma akasi ne, an zo za a yi wanda zai shafi, zai soki gwamnati, sai aka ga duk kun haɗa kai lokaci guda kuna Allah wadai da yin wannan abin, kuna haramta shi. Kun jawo wa kanku zargi, domin dama ana ganin ku tare da gwamnati, ana ganin ku a Gamman House, ana ganin ku a Bila, ana ganin ku kun je kuna ta addu'a a gidan wani honorable, ana ganin ku kuna addu'a, kuna ambat, kun kirkiri wata addu'a ta shigar da sunayen wani honorable kawai babu gaira babu dalili. To dole ne mutane su zo su kuma su ce, eh, an ba ku kaza, an ba ku kaza, an ba ku kaza. Duk da cewa ba dukkan malamai ne ake musu kuɗin goro a ce duk an ba su kaza ba, wasu ake warewa, kuma galiban waɗanda ake gani tare da 'yan siyasa suna romansiya tare da su, yawanci su ake jingina wa wannan zargi wanda ba a tabbatar ba, tunda babu wanda zai iya ce maka an tabbatar an bayar. Amma biri yana yin kama da mutum. Don haka kuma ni na ji malamai, Ƙala Rawi, Allah ya gafarta masa, yake cewa darajar malami, idan aka ce shugaba akan kujera yake a zaune, to shi kuma malami akan wata yake a zaune saboda daraja. Kalli darajar tsakanin mai mulki da malami. Amma kuma sai Ƙala Rawi ice yanzu kaga na kan watan ya rikito, ya zo ya zube a gaban na kan kujera. Ice ai zubar da daraja ne wannan. Don haka malamai iyayenmu ne, kuma muna alfahari da su, kuma mun san cewa rayuwanmu su ne fitilanmu. Don haka muke roƙonsu don Allah su daina yin abin da zai kashe mana hasken wannan fitilar. Mu daina ganin su suna yin wani abu, wasu abubuwa da za su riƙa sawa muna zargin anya ba kuɗi ake ba su ba suna ɗauke hankulanmu. Anya ba kuɗi ake ba su ba suna yi mana abin da za mu ga cewa kamar Karl Marx ma watakila ya hango wasu abubuwan. Anya ba kuɗi suke karɓa ba suna ninke mu baibai. Wannan shine abin da yake ya kamata a duba. Shine kuma nasihar da na yi wa iyayenmu malamai, dan Allah dan Annabi su kiyaye mutuncinsu, domin zamani ya zo wanda ana sa kowa yana samun damar ya taka mutuncinka, kowane ne, domin social media ta kawo wani abu wanda in ma baka yi ba baka tsira ba, ballantana kuma a ce ka yi abin da za a zarge ka.
To kaga Nasiru, akwai kira biyu a nan waɗanda suke da alaƙa da wannan gabar da kake.
Wato Bulama, abin nan akwai wannan issue ɗin abin nan, still dai kan issue ɗin, na zata ma ko za a alaƙa da ka ɗauko maganar Abu Salma wanda yi wannan maganar malamai.
Ni ma zan zo kansa.
Zancen da ake yanzu yana gidan kurkuku na Kurmawa.
Na ga kun yi labarin.
Eh, hukumar tsaro ta farin kaya sun yi sadaf-sadaf sun ɗauke shi, duk da cewa abin nan da na nemi in ji ina yake tun jiya nake ta abin nan, tun shekaran jiya. Jiya sai na kira abin nan babban daraktan na hukumar na jihar Kano, nake tambayarsa shin ko yana wajen, suka ce baya wajen su. Daga baya na samu wayar ɗan uwansa, sai yake cewa ai abin nan a jiya ranar Juma'a kenan, shekaran jiya kenan, amma shi da ke jiya muka magana da shi, sai yake cewa an kira shi an ce masa ga ɗan uwansa yana Kurmawa. Farko aka ɗauke shi a Kano aka kai shi Abuja, daga Abuja aka da shi Kano. Menene laifinsa? Ya fito ya ce jama'a su yi abin da su yi zanga-zanga cikin lumana. Kuma da na saurari maganar shi, maganar da yake cewa wato alhaki ne akan gwamnati ta binciko waɗanda suke so su tada tarzoma a wajen zanga-zangar, su musu hukuncin da ya dace.
Su abin da suke kira a zo a yi zanga-zangar lumana domin a faɗa ma duniya me ke faruwa, talaka ya fitar da ra'ayinsa. Wataƙila shugabanni zanga-zangar abin nan, wato abin nan harshen zanga-zanga za su fi fahimta. Idan jama'a suka fito suka tare a hanya suka ce ba za a wuce ba ko ba za a yi kaza ba har sai an dawo da kaza, har sai farashin masara ya sauka, har sai farashin shinkafa ya sauka, har sai an janye tallafin man fetur. Duka waɗannan
An dawo da tallafin man fetur.
Wato ni abin da nake ji wa gwamnati babba guda shine shi ɓacin rai ga ɗan adam. Idan ka hana shi ya nuna shi ta hanyar lumana, ka gane, ka takure shi, ka hana shi ya nuna, to fa zai iya wata rana idan ya tashi fitar da ra'ayin nashi, abun zai ƙazanta.
Ai edita, cewa suke da turanci, "Whoever makes peaceful change impossible makes violent change necessary."
Eh, a san yadda za a yi, ka gane, akwai hanyoyi da za a hana wannan zanga-zangar. Nan so muke babbar hanya ta hana wannan zanga-zangar ba sai gwamnati ta kama kowa ba. Ɗazu ma nake ji an kama wani yaro a Kantin Kwari. Shi kuma
Yauwa, ni ma wanda zan ce kenan, shi yana ba da kayan 'yan zanga-zangan ne.
Ya buga kayan 'yan zanga-zanga. Ka fahimta?
To yanzu na edita, ɗan kasuwa ko ba ka yi ciniki me zai hana?
Abin da za a duba Abin da za a duba kan me wai talaka yake so ya zanga-zangan nan. Bulama. A gani kawai rana ɗaya gwamnati ta yi kawo wata doka ko ta yi kawo wani policy wanda rana ɗaya za a ga farashi ya rikito. Ka fahimta? Masara ta rikito, dawa ta rikito, farashi ya zama komai ya zama raga-raga. Gwamnati ce ga abin da ta yi shi ya saka saboda jama'a sun yi kaza, suna cewa ai kaza, za ta ma ta nuna ma za ta ranto kuɗi ne ta yi wasu abubuwa. To amma yanzu duka rancen da ake cewa za a karɓo rance, Bulama, in ka duba za ka ga duka rancen za ka gani Wallahi wanda su ya shafa ake yi, ba wanda wai
ya shafa. Kaga edita, wannan bari akwai abubuwa guda uku, ɗaya biyu daga cikin abubuwan da Nasiru ya yi tsokaci ne, sai wannan barin fara da nakan nan. Shi kaga na Kantin Kwarin nan kayan zanga-zanga ya buga yana siyarwa. Edita, ko baka goyon bayan ɗan zanga-zanga, in kai ɗan kasuwa ne mai kyau na gaske, in ka ga wani abin ciniki ba za ka je ka siyo ka siyar ba?
Yes.
Haka.
Ah, yanzu abin nan ɗan masu shaguna nawa ne suke sayar da sigari su ba sa shan sigari?
Sosai kuwa.
To kawai sai aka zo aka kama shi. To abu na biyu, edita, da na so in yi tsokaci, Nasiru da kanshi ya faɗa. Mun san cewa malaman nan da ake nunawa a social media sun je gurin 'yan siyasa suna musu bambaɗanci. Waɗannan malaman 'yan kaɗan ne, kuma ya kamata matasa su fahimci wannan, ya zama in suka tashi su daina kuɗin goro.
Yawwa.
Yawa daga malamanmu ba sa shiga wannan abun da yawa, kuma in ma sun shiga mu dai ba mu gansu ba, mu ga shaida ba. Of course akwai waɗanda maganganunsu ne na baya, tunda in dama ka fito ka ce a zaɓi ɗan siyasa ne kuma shi aka zaɓa, yanzu kuma ka fito ka ce zanga-zanga a kan shi haram ne, to mutane sai su duba abin da ka faɗa a baya, kuma yanzu baka ce abin da shi kuma yake ɗan siyasan zalunci ba ne ba, har ma ka nemo wasu abubuwa daban kana makala musu. Don wasu malaman wai sai edita su ce ma wai ai wane da wane ne makiya gwamnati, su suka zo suka sai abincin, wai shi yasa yake tsada.
Ka gani, ka ji wani lissafi dan Allah. Ka ji wani gurgun lissafi.
Bulama, yanzu gashi yanzu kan abin nan da ke faruwa na Dangote, abin matatan mai ta Dangoten nan. Abin ba zai kawo sauƙi ne. Ka fahimta, pressure da ake sakawa wajen buƙatar dala a siyo mai. A'a, saboda wasu suna ribata da wannan siyo man da ake da ƙasashen waje. Ka gane? Wato refined abin nan mai wanda aka tace shi. Saboda wasu suna ribata, sai kawai so suke a daƙile wannan matatar da aka kashe maƙudan kuɗaɗe aka gina, domin kawai mu mun fi so kawai koyaushe mu samu kuɗi abin nan daga buhu sai tukunya. Ba ma kawai kuɗi na haram ake so kawai a ci, saboda ana ribata da harkar
Wasu na samu daga jikin wannan abin nan, to shi ma yanzu sai a taɗe shi.
Su daƙile duk yanda za su yi. Ka ji wai in banda a Najeriya hukumar gwamnati wai ta fito, one of the, bana jin akwai investment din yanzu, single investment da ya kai Dangote refinery nan a Najeriya yanzu.
Babu gaskiya.
A Afirka ma ana magana yana ɗaya daga cikin mafi girma.
To wai shi kake so ka daƙile.
Ka gane, abin da zai neman zai ɗauke maka pressure ta ma'aikata, zai ɗauke maka nauyin haraji, zai sauko da farashi. Amma kuma kai kawai wata hukuma tana nan a gefe, ita kuma so take yadda ake ta daƙile wannan abu.
Haɗe shi ita dan su ci gaba da abin nan.
Dan su daina.
To kaga idan muka dawo kan maganar da muke, abubuwa ukun da na so in lissafo game da maganar malamai kafin ma mu shiga substance din shine, ina ga ɗaya daga cikin dalilin da ya jawo rashin kunyar da aka yi wa malamai, dan rashin kunya ne abin da waɗansu matasa suka yi. Ɗaya daga cikin abin da ya dawo, edita, a fahimta ta, ɗaya daga cikin abin da ya jawo shine zage-zagen juna da malamai suke yi a tsakaninsu, ko in ce waɗansu malamai suke yi a tsakaninsu.
Gaskiya.
In tattauna za a ga malami wane da malami wane, wani ma aƙidar su ɗaya, amma wata fahimta ta bambanta, sai ga wani ya fito yana cewa wani wawa, wani ya fito yana cewa wani jahili. Duk jahilcin mutum, ya je ko jami'ar Islamiyya ko Malaysia ko Sudan ko Misira, ya je ya yi digiri na farko a shari'ar Musulunci ko a hadithi ko wani abu, ya yi digiri na biyu, ya yi na uku, ai ba zai yiwu ka hau mimbari ka ce jahili ne ba, sai dai ka ce kun bambanta a fahimta. Kaga malami yana zagin tasha akan wani malamin, kaga ma malamai sun sa wa junansu sunayen dabobi, dabbobi suke kiran kan junansu.
Wallahi tallahi.
To kaga a wancan lokacin mun yi magana, tun da dai su ne fitilar al'umma, su ake gani. To kaga in ya zama ka zo kai kana malami ka zagi wani malamin, kusan yanzu yana da wuya, edita, ka samu wani malami a Najeriya da wani yaro bai fito ya jahilcantar da shi da sunan shi malami ne ba shi yaron.
Gaskiya ne.
Yana da wuya ka samu malamin da basu zaga sun ce munafiki ne, sun ce dan iska ne, sun ce dan kaza ne, sun ce dan kaza ne, sun ce dan kaza ne ba. To kaga na?
Ko a ce dan wuta ne ma.
To ko a kai shi wuta ba, a daura masa kaulasa.
Wallahi ko a kai shi wuta.
To kaga irin wannan yanayin ya zo ya zama ba wani malamin da ya girmi a zage shi, kuma wanda yake zagin shi shi ma zai kawo aya, zai kawo hadisi, yana da ɗalibai masu yi masa kabbara. To kaga in aka zo matasan social media suka yi irin wannan rashin kunyar, sai ka ce a wancan gurin suka gano irin yadda ake yi.
Gaskiya ne.
Kaga kiran da za mu yi
ake ganin zurfi ba.
Yauwa, to kaga kiran da za mu yi ga malamai shine kyautata harshe, ba iya akan su ɗaliban ba, ba ma matasa na social media ba, hatta a tsakaninsu. Don fahimtar ka ta bambanta da wane, wani ma aƙidar ku ɗaya, kai ko ma aƙidar ku ta bambanta. Mai abun faɗa baya faɗa, ka kawo hujja, magana ka kira wane munafiki, ka kira wane da sunan dabba, ka ce wane jahili ne, ka ce abu kaza ne, ka ce ɗan wuta ne, ba naka ba ne ba. Waɗannan abubuwan guda uku su ne na so mu ja hankali a kai game da maganan malamai, amma kamata ya mu shiga cikin substance ɗin. Ban san kuma, edita, tunda akwai issues da yawa da aka ɗauko. Don ɗaya daga cikin dalilan da ake bayarwa cewa zanga-zanga haramun ne, kasan cewa ma suke bore ne ko kuma a tada ƙayar baya ko kuma tada fitina ne. Kaga zanga-zanga ai ba bore ba ne.
Ba bore ba, su fahimta ba ne wata Ni Bulama.
ne. Kwata-kwata da Na?
Na ji an ce sashi na 40 na kundin tsarin mulkin Najeriya shi ya amince mutane su fito cikin lumana da kwanciyar hankali su nuna ba su amince da wani abu da aka yi musu ba. Kuma kamar yadda malamai suke faɗa, ya kamata dai mu rufe ma maganan malamai haka kai ya zama kamar cin kwan makauniya. Malaman nan su suka gaya mana, suka ce mu yi zaɓe. Su suka yi ta wa'azi cewa a yi zaɓe. Sun san kuma zaɓen nan da za mu yi ba zaɓe za mu yi a ƙarƙashin Alkur'ani ko hadisi ba. Zaɓe suka ce mu yi shi a ƙarƙashin dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyyar nan kuma ita ta yi tanadin a yi zaɓe. To amma kuma da dimokuraɗiyya ita ta yi tanadi kuma a yi zanga-zanga na lumana. To me yasa za ce mu yi zaɓe a cikin kundin tsarin mulki da ba addini ne ice mu yi ba? Ba musulunci ne ice mu yi dimokuraɗiyya ba. Kamar yadda ba musulunci ne ice mana mu yi zanga-zanga ba. To misali, me yasa za su ɗau ɗaya su masu wannan da'awar kuma su bar ɗaya? Irin waɗannan abubuwan kaga su ne za su ga ce cewa gaskiya ba a yi balancing ba. Idan har kun ce mu zaɓi wane, mu zaɓi Muslim Muslim ticket, mu zaɓi kaza, kun fito a kan mumbari kun yi magana, wasu sun faɗa a zahiri, wasu sun yi hannunka mai sanda.
To a dimokuraɗiyya kuka ce ba ku karanto mana a cikin Kur'ani inda aka ce mu zaɓi wannan nan ba. To yanzu kuma a kunshin dimokuraɗiyyar gashi ya zo da wani abu da ya bamu dama cewa wanda kuka ce mu zaɓa, mun zaɓe shi, bai mana yadda muke so ba, sai aka ce mu ɗan nuna masa ba mu ji daɗi ba, ba laifi ba ne.
Sai kuma to kaga Nasiru, kaga aƙidar da misali ai akwai aƙidar da waɗansu suke kiranta madakhila, wanda ni ba na kiranta haka, amma akwai wani Sheikh Rabi a Al-Madkhali, malami ne sosai a Saudiya, shine wato kamar a fassarar da yake yi a nan ne aka samo abin da wasu malamai suke kira madkhaliya, da turanci madkhalitism suke kiran shi, shine cewa kwata-kwata shugaba ba a ce masa kanzil, haramun ne a musulunci a cewa shugaba kanzil. Suna amfani da irin su ayoyi ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulul amri minkum da sauransu. To kaga amma edita, matsalar ita ce a wannan aƙidar, misali in ka ce za ka ɗau aƙidan nan ka ce ita ce saboda haka da wannan zanga-zanga ta haramta, to wa'azi ma a kan kujera ka ce shugaba bai yi daidai ba, wannan ma haramun ne a aƙidar.
Inda shi ma ita waye ne. Kuma
ai ba ma wannan, Nasiru, ka san wani abu ma da zai baka dariya? Ai tsayawa takara ma haramun ne, tunda ka yi fito na fito da shugaba ne kana neman kujerarsa.
To shi to. Sannan kuma ai ko lokacin Sayyidina Umar alaihi salam, ai naji radiyallahu anhu, an yi maganar, yayi maganar cewa lokacin da yake kira mutanensa cewa a lokacin da za a yi masa, za a bashi shugabanci, kalifanci, yayi magana cewa a yi masa biyayya kaza kaza kaza. Salman al-Farisi ya ce ba za mu yi maka biyayya ba. Amma cewa saboda mai Salman al-Farisi, sai Salman al-Farisi ce masa ai an samo ganima, an raba ya diddika, mun ga kai naka ya ishe ka, kuma alhalin kana da girman da bai kamata naka ya ishe ka ba, a ina ka samo cikon? Sai ya ce ɗansa ya bayani. Kaga ɗansa ya bayanin ai cewa ni ne na bashi nawa ya haɗa. So abin da nake nuna anan shine, kaga ashe idan shugaba ya kauce hanya, mabiyansa suna iya dawo da shi kan hanya.
Ai to kaga Nasiru, akwai malaman da ai suke kawo wannan hadithin, kuma hadithi ne ingantacce da ina jin wani sahabi ne ina jin ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yake masa tambaya idan suka zo shugabanni, yana Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai hadithai da dama akan zaluncin shugabannin ƙarshen zamani. Sai yake cewa to idan suka hana mu haƙƙin mu yaya za mu yi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ku ba su haƙƙin su, ku nemi naku a gurin Allah.
To.
Akwai wanda suke amfani da wannan hadithin cewa a nan ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai ku ba da haƙƙi ko kuma mu ba da haƙƙin shugabanni mu nemi namu a gurin Allah. Hadithi ne ingantacce. Kawai dai matsalar a addinin musulunci ba a ɗaukan hadithi ɗaya ne a gina hukunci a kai, sai an ɗauko sauran hadithai da suke da alaƙa da wannan hadithin. To kaga in ka kawo wannan hadithin kai shiru, sai a ce ma to ina hadithin da Abu Dauda da Tirmidhi suka rawaito da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa afdalul jihadi kalimatu haqqin ko kalimata haqqin inda sultanin ja'ir. Cewa wato au kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi girman jihadi, Nasiru, shine gaya wa shugaba mai kama karya gaskiya. A wani hadithin, shi ma wannan hadithin Albani ya inganta shi. Akwai hadithin, wani hadithin ma wanda Albani ya inganta shi, wanda a hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato shugabannin masu jihadi gobe kiyama mutum biyu ne. Ya ce Hamza ɗan Abdulmuttalib da kuma mutumin da ya tsaya ya yi fito na fito da azzalumin shugaba, ya hane shi da mummuna, ya umarce shi da kyakkyawa, har shugaban ya kashe shi. To ya za ka yi da waɗanda ga na larabcin nan mutum yana so ya ji da ko da inda suka fito, sai mu karanto masa. In ya so in ka ɗauko hadisi ɗaya ka ce wato da shi za ka yi hukunci, to waɗannan hadisan su ina za ka sa su?
Yau to kaga wani lokacin sai ka ga kamar misali hadisai da yawa ko ɗansu maganganun manyan malamai da yawa, sai ka tsaya ka zaɓo wacce ta yi maka daɗi da wata magana da ake yi, sai ka tsayar da ita.
Wanda kaga na shi wannan hadisin wanda wato wanda Tabarani ya rawaito, ya ce an Ibn Abbasin qala, an Ibn Abbasin radiyallahu anhu qala Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wato Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, sayyidu shuhada'i yawmal qiyamati, wato shugaban shahidai ranar gobe kiyama, Hamzatu bunu Abdul Muttalib, su ne Hamza dan Abdul Muttalibi, wa rajulun, da kuma wani mutum ko kuma mutumin da kama ila imamin ja'irin, fito na fito da shugaba wanda yake azzalimi ne, fanahahu, ya hane shi da mummuna, wa amarahu, ya kuma umarce shi da kyakkyawa, ma'ana ya ce wa shugaban abu kaza da kake ba daidai ba ne, gyara. Faƙatala, sai kuma shi shugaban a dalilin fito na fito da shi mutumin nan yayi da shi, sai ya kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yayi wannan da shi da Hamza dan Abdul Muttalib su ne shugabannin shuhada ranar kiyama. Kuma gashi hadisi ne wanda Albani ya inganta shi. Wannan hadithin na Tirmizi da wanda Abu Sa'id al-Khudri suka kawo, wanda hadisi ne mashahuri, wanda wato shi wancan Albani ya inganta shi ya ce hasan ne, wannan sahihi ne, hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalmata haqqin inda sultanin ja'ir. Ina so in duba mai matanin na abin nan na cikin na Tirmizi, shi ya ce kalmata haqqin. Ina wannan menene ne ya yawa.
Halin dai ka gane Bulama, ko da yaushe ne nake so malamanmu su gane cewa mu almajiransu ne, kuma muna girmama su, kuma ko da yaushe mu ne su ne fitilar mu, su za su haska mana hanya mu wuce, domin mu ba mu san komai ba a addini, su ne guidance ɗinmu, su za su ce mana ga abin da Allah ya ce, ga abin da Annabi ya ce, kuma mu bi su bisa amana. Don haka su sani cewa duk inda za su kai mu ko su kai kansu, to fa suna wakiltar waɗansu mutane ne, waɗanda kuma mutanen nan suna da hankali da tunani, kuma suna bin su sau da ƙafa, domin addinin mu ya koyar mana cewa mu bi malamai sau da ƙafa, musamman waɗanda suka tsaya akan hanya da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To kaga Nasiru, abin da dai nake cewa, kaga mu yanzu ba za mu ɗau wannan hadisi ɗaya ko biyu sai mu ce wannan hadisin ya ce a fito a yi fito na fito da shugaba ba. Cewa muke in ka ce ga hadisi nan ya ce a ba su haƙƙinsu, a nema a gurin Allah, kada a yi fito na fito da su. To kuma ba za ka iya gina hukunci akan wannan kawai ba in kana da hadisin kuma da ya ce jihadin da ya fi kowanne girma shine faɗa wa shugaba azzalimi gaskiya, da kuma wanda ya ce shugaban shuhada'u a ranar kiyama ɗaya daga cikinsu shine mutumin da ya na fito na fito da shugaba azzalimi, ya hane shi, ya kuma umarce shi da kyakkyawa, har shugaban ya kashe shi. To kaga, to Nasiru, wannan abu ne da ya kamata malamai su koma, wato in baka cikin aƙidar madakhaliya, don su in madakhaliya ne ka ce ai ba za a yi fito na fito da shugaba ba, za a iya zanga-zanga ba, sai mu ce ma to a nan neman kujerar shugaba ma lokacin zaɓe ya shiga nan. Sai mu ce maka ka fito ka yi wa'azi ma akan shugaban ya shiga ciki. Sannan kuma sai mu tambaye ka menene kuma matsayinka akan demokradiyya. In kuma baka aƙidar wannan hadisi ɗaya ka ɗauko ko kuma hadisai masu dangin cewa a bawa shugaba haƙƙi a nema a gurin Allah, to sai mu ce to ka yi mana kuma ƙarin bayani akan waɗanda kuma suka ce mafi girman jihadi shine a gaya wa shugaba gaskiya in yayi zalunci. Sannan akwai abu na biyu ko na uku, akwai wanda suke cewa zanga-zanga fitina ce, wadda ita ce na fara ɗaukowa. Nasir, kamar yadda ka ce kundin tsarin mulki ya sahala zanga-zanga, to ba wannan ba ne ma zai baka mamaki. Akwai dokar da ake kira Public Order Act. Ita ce dokar kula da zaman lafiyar al'umma, wadda dokar ta hana fitina, edita, wanda suke cewa ai zanga-zanga fitina ce. Sannan Penal Code ta kawo dokoki na hana fitina, amma Public Order Act da kanta sai ta ce ga yadda za a yi zanga-zangan, ana so a yi zanga-zanga, ta halatta zanga-zanga, sannan kuma ta shimfiɗa ga sharruɗan da za a bi. Kuma duk inda ka ga zanga-zanga ta lalace, 'yan sanda ne suka ƙi bin abin da dokar ta ce su su yi, kuma za mu zo kan wannan. Abu na biyu da na so yi magana kenan. Abu na uku, Nasiru, ana cewa in aka tashi zanga-zanga, ko yaushe aka yi zanga-zanga sai an yi fitina. Har malamai suna ba da misali da Libya da Sudan da Syria. To abubuwa guda biyu ko uku nake so in ce akan wannan. Abu na farko, edita, zanga-zangar da ake magana a Najeriya kwata-kwata ba irin ta ɗaya da zanga-zangar Sudan da Libya da Syria ba.
Ai to ai a Sudan bulama Sudan ai ba zanga-zanga aka yi aka samu wannan rikicin ba. Yaƙi aka yi tsakanin sojoji da shugaban ƙasa da
A ai suna magana wai zanga-zangar farko wanda da shi aka cire abin nan, wannan shugaba Bashir. A lokacin
Wannan ba juyin mulki ba.
Ai kafin juyin mulkin an yi zanga-zanga. Ai Nasiru, in ma ka kula, zanga-zangar Sudan da Siriya da Libya duk suna da wata alaƙa guda ɗaya wadda ba ita bace irin zanga-zangar Najeriya. Su waɗannan su ai zanga-zanga suka fito cewa shugaba ya sauka, a daina tsarin da ake na mulkin mallaka. Misali a Libya, shugaba Gaddafi shekararsa 42 yana mulki. A Siriya, baban Bashar al-Assad, wanda shi Bashar al-Assad ya gada, Nasiru, shine shugaba tun 1970, tun kan a haife ka.
Eh, gaskiya ne.
Ya zo shi kuma ɗan shi ya gaje shi, sai suka fito su so suke su tumbuke shugaba. Mu kuma zanga-zangar da matasan Najeriya suke cewa za su yi, cewa suke shugaban ya magance rashin tsaro, ya magance tashin farashi, ba cewa suke ya sauka ba. To a Libya da Sudan da Syria, shugaba aka nema ya sauka, ya ce ba zan sauka ba, kuma sai ya turo 'yan sanda suka kama kashe masu zanga-zanga. Edita, duk ƙasar da ka ce min an samu zanga-zanga, misali a Arab Spring ne ya sa waɗannan guda uku. Abinda waɗanda suke wannan misalin suka manta, a Tunisia aka fara Arab Spring. Yanzu ba lafiya kalau take zaune ba, an samu fitina a Tunisia.
Kuma daga nan Egypt ta kama.
Egypt ta kama har Hosni Mubarak ya sauka. Su ma dai sai da Tunisia shugaban ya sauka. Egypt, Hosni Mubarak ya sauka. An samu rigima a nan?
So you see.
To Nasiru, ba ma wannan ba. Idan za sai ka yi misali da makotanmu yanzu a Afirka, ka san ƙasar da suka fi kowa zanga-zanga? Mali ne. To me yasa ba a yi fitina a Mali ba? Nijar, ƙarin kuɗin biredi aka yi, Nasiru, sai kaga sun fito sun yi zanga-zanga.
Haka.
A zauna lafiya.
Bambancin zanga-zangan su da na Najeriya shine, Nasiru, mutanen kirki ne suke jagorantar zanga-zangar, waɗanda suka san abin da suke yi. Daga nan kuma ba sa barin mutanen banza su shiga. Kuma zan zo in ba da misali, a Najeriya ma an taɓa irin wannan. Nasiru, ka san abin da zai baka dariya? Wanda yake jagorantar zanga-zangar Mali sunan shi Sheikh Mahmud Dikko. Malami ne, shekararsa 70 yau a duniya, 1954 aka haife shi. A jami'ar Islamiyya ta Madina ya gama, kuma shi yake jagorantar zanga-zanga a Mali daga shekaru 10 nan da suka gabata.
Mu ma a Najeriya ba mun yi zanga-zanga ba, ai ba a samu matsala ba, su Buhari ne suka jagorance mu.
Za mu zo kan wannan, Nasiru. Mahmud Dikko da yake babban malami ne a Mali, mai hankali ne, shi yake jagorantar zanga-zangan. Aka tashi zanga-zanga, shi zai kirawo. Idan aka zo buƙatar da ake buƙata ta biya kuma, zai ce to ku watse, buƙatar mu ta biya, sai matasa su tafi. Edita, duk ranar da kai amfani da 'yan sanda da DSS da malamai kai bullying mutanen kirki suka ki fitowa, mutanen banza za su fito. Kuma dama wato zuciyar mutane ta kawo nan.
Ya lafiyar kura balle balle ta yi zawo.
An suka fito Yawwa, to kawai sai su shiga fashe-fashe da babbata abubuwa. Nasiru, zanga-zangar da kake cewa mun yi yanzu, misali ai mun jagoranci zanga-zanga a Kano a 2012, shekaru 12 da suka wuce. Mun yi zanga-zanga, mun kwana muna zanga-zanga, ko allurar wani ba a karya ba, ko takardar wani ba a kona ba.
Gaskiya ne.
Lokacin baka sanni sosai ba, Nasiru, na je muka je ofishinka muka ce ma za mu yi zanga-zanga da takardar mu, na ce mana, ka ce to ai kuma kun san ba zan iya announcing zanga-zangar ku ba.
Ba
na ce maka eh, na ce maka eh, amma in muka fara gobe za ku je? Ka ce min eh, za ku je. Mu uku muka fara zanga-zangar nan, edita.
Kun biya shi ko ba ku biya ba?
A ban biya ba. Ai Nasiru, ba daga nan ba. Edita, mu uku muka fara zanga-zangar nan, bana manta, a All Side BUK, da ni da abokai na biyu. Na ce yanzu ba abin da za mu yi. Suka ce me za mu yi? Muka na ce ai ga kaza kaza. Suka ce to ya za a yi? Na ce kowa ya kira mutum ɗaɗɗaya da ya yarda da shi. Muka kirawo mutum uku, ina ga mutum biyu ne suka zo, muka zama biyar, muka zama tara. Sai na ce musu to fa yanzu mun kai mu fita. Ina jin mun kai 11, sai na ce mun kai mu fita, yanzu abin da za mu yi, mu rubuta placard da yawa na zanga-zanga. Na ce mafi yawa fa zanga-zanga, edita, 'yan kallo su suke cika gurin, ba masu zanga-zangar ba.
Ai gaskiya ne, gaskiya ne.
Da muka rubuta placard da yawa, muka ɗebo, muka zo Ƙofar Na'isa. Muka tsaya Ƙofar Na'isa, muna tsayawa mun yi minti 5, minti 10, almajirai suka fara taruwa. In muka ga mai ɗan girma sai mu kira shi, a je kwananka a gindin bishiya, sai mu bashi placard ya shigo cikin mu.
Za ga daɗi ma yake ji ya samu belonging. Edita, muna wannan gurin sai kawai muka ga motar 'yan sanda ta fito tana kwashe tayoyi. Saboda sun san in za a yi zanga-zanga wasu matasa za su koyi na tayoyi. Da suka gan mu, sai na fahimci idan suka gan mu za su zo su kama mu. Muka ware uku daga cikinmu, muka ce ku koma gindin bishiyar can ku yi kamar ba tare muke ba. Idan kuka ga an kama mu, to ku shiga BUK ku ce an kama Amir ɗin MSS, ku shiga legal ku ce ai su Amir ɗin MSS sun fara zanga-zanga na BUK an kama su da management. Wallahi Nasiru, ba a yi minti 30 ba sai 'yan sanda suka zo suka kama mu. Kuma suka yi kuskure sai suka bar ni da waya. Muna cikin motar 'yan sanda, na rubuta text na tura wa 'yan Voice of America, na tura wa 'yan kaza 'yan kaza, duka jaridu na tura musu cewa 'yan sanda sun zo sun kama mu mun fara zanga-zanga. Suka kai mu headquarters, command headquarters na nan Kano, lokacin Ibrahim Idris ne a commissioner of police. Ya haɗa mu da 'yan sanda cewa mu rubuta statement. 'Yan sanda suka zo suka ce mu rubuta statement, muka ce sai dai ku rubuta mana. Mu tara suka kama, har da Moment a ciki.
Naji.
Eh, okay.
Eh, har da Moment. Akwai Malam Mujahid wanda muka yi MSS tare da shi. Ina ga akwai Malam Khalid, akwai Malam Isa, Malam Isa Welfare, ka san shi mana Nasiru, Malam Isa na wanda muke zuwa gurin ka tare. Yanzu ya zama Dr. Isa Ibrahim Garba, yana nan a yawwa da su yawwa. To Nasiru, 'yan sanda muka ce mu sai ku rubuta mana, suka ce me statement ɗinku? Muka ce in dai kuka sake mu za mu ci gaba da zanga-zanga, in ba kwa so mu ci gaba ku riƙe mu. 'Yan sanda suka zauna, sai na fara musu magana, na ce ranka daɗe, ka gani yanzu na gama law, lokacin 2012 mun gama law, muna law school. Na ce ranka daɗe, ni nan da shekara 1 zan zama lawyer. Kai da ka gani ka san na fi ka future mai kyau. Kai ka shekara 20 da wani abu a aikin ɗan sanda, har yanzu albashinka bai kai 60,000 ba. Mutanen nan da suka ƙara farashin man nan ba za su wahala ba don su ba siya suke ba. Kai ne yarka ba za ta iya zuwa makaranta ba, rigar jikinka kaza. Wallahi na gaya ma, muna zaune sai ga ɗan sanda idan shi ya cicciko da hawaye.
Subhanallah.
Wani mai gidan su ya shigo ya ce yaran nan za su yi radicalizing 'yan sandan nan, ku fita da su. Aka fidda mu.
Ka san abin da zai sa ɗan sanda hawaye babba ne.
Wallahi na gaya maka. Magana muka zauna mai kyau muka ce mu dai ku mu.
Sai daga kotu Ya hawaye.
Majiya ko marin shi kai ba zai hawaye ba.
Yawwa, ni na gama law a lokacin, Momen ya gama digirin shi a science, wane ya gama digirin shi, kusan dukan mu mun gama. Su Malam Mujahid lokacin yana mathematics, ina ga ya koma geography daga baya. Dukan mu kowannen mu yana da madafa, amma ku yanzu kuka yi ritaya, ina kuka dosa? Kuma maimakon ku goya mana baya, sai mutanen nan su zo sai su iza muku su kuje mu ku musguna mana bayan doka ta ba mu yancin mu yi abin. To dai daga ƙarshe Nasiru, ashe lokacin nan da muka ɗauka muna gurin 'yan sanda, tunda mun ɗebi wajen awa 3, ɗaliban BUK sun yi cicirundo lokacin Rano shine shugaban ɗalibai. An je shi ma an gaya mai sun yi cicirundo, sun ɗauko coaster SUG sun fito abin nan, an ce musu an kama Amir, sun fito zanga-zanga. Sannan an shiga management an gaya musu, an shiga legal, wasu ɗaliban su ma sun fito suka haɗu da su. Sannan a headquarters, a gate ɗin headquarters kuma 'yan jarida wajen uku ko huɗu sun je suna nema su yi hira da mu. To dai a taƙaice unconditionally aka sake mu.
Dole ne ai.
Kuma ma da aka sake mu mu fito gate, sai aka ce kwamishina ya ce mu dawo. Muka dawo, aka ce ya ce a ɗauke mu a motar da aka kama mu a maida mu gurin 'yan zanga-zangar, kar mu fita 'yan zanga-zanga su zo su far musu, ba san an sake mu ba. To kaga Nasiru, ai wannan lokacin ne kuka yi labaran, muka dawo ƙofar, muka dawo daidai Maka Specialist Hospital, 'yan sanda suka sauke, muka haɗa sauran 'yan zanga-zangan da suka taso daga BUK, daga legal, daga management, muka taho Ƙofar Na'isa. Daga Ƙofar Na'isa muka je Silver Jubilee, muka kwana muna zanga-zanga. Ba a fasa motar kowa ba, ba a karya allurar kowa ba, saboda mun tabbatar da cewa na farko dai microphone a hannun mutum ɗaya yake, a hannuna yake. In kaga mutum ya yi magana ko ya ba mutane oda, wannan mutumin mu muka ce masa ya zo ya mun yarda da hankalin shi. Nasiru, a lokacin ne in muka ga mutum da wuka a cikin mu muke kama shi mu ba wa 'yan sanda.
Shine. Ni abin da nake gani
Ba mu da lokacin tattauna ya maganar ta kare, amma dai a lokacin da kake magana kafin su Buhari su fito ma muka yi kaga, amma mun yi zanga-zanga a Kano, a Najeriya, mun wuni mun kwana, ba a ɓata kayan kowa ba, ba a karya kayan kowa ba, ba a ƙona kayan kowa ba, saboda me? Masu hankali ne suka jagoranta. A Nijar Ɗaliban jami'a ne mafi yawa suke jagorantar zanga-zanga, shi yasa ba a samun tashin hankali, ba a samun fitina. Amma da Sheikh Mahmud Dikko ne, duk wanda yake son ya ga tarihin shi da karatun da ya a Jami'ar Islamiyya ta Madina, ya yi searching a Murtaniya da Jami'ar Islamiyya ta Madina ya yi karatun shi. Sannan a nan Ingila, tun da aka fara wato wannan ɗin Falastinawa, tun da aka fara yaƙin Gaza, wannan harin Isra'ila ta kai ranar Asabar, tsakanin mutum 500,000 zuwa miliyan 1 suke fitowa zanga-zanga, kuma ba a samun tashin hankali, ba a taɓa an ɓata kowa ba. Dalili shine manya masu hankali ne suke jagorantar zanga-zanga, kuma 'yan sanda suna aikinsu. Nasiru, aikin 'yan sanda ƙarƙashin Order Act shine su ba wa masu zanga-zanga tsaro. Sandan mu su ne suke fara zuwa su fara harbin ku, su fara harba tear gas. Kuma abin da ya faru a Libya aka samu fitina kenan, 'yan sanda suka zo suka fara kashe mutane. Haka aka samu a Syria, haka aka samu a da haka ba zanga ba ne ta kawo wato karya ka'idar da 'yan sanda da jami'an gwamnati suke na kashe 'yan zanga-zanga bayan doka cewa ta yi su kare su, su kuma tabbatar da cewa masu laifi ba su shiga cikinsu ba, shine ya kawo.
Alam Bula, ina ga mun haura lokaci ba.
Abin da ya sa Mun haura lokaci abin nan, duk da yake na ga akwai masu zuga mu suna cewa wai mu yi awa 3 tun da dai shekarar kwanan mu nawa ba mu zo ba. Edita, ni na kara
Amma malam ya
Na wasu na san sun fahimci matsayata. In kana da tsokaci, Nasiru, in kana da wani tsokaci na ƙarshe ka yi, sai edita ya in ya so mu rufe. Kila mako na gaba ma ɗaura, amma dai aƙalla dai waɗannan waɗansu abubuwa da ake faɗa, ko ba cewa muke ba a samun matsala a zanga-zanga ba, cewa muke a bar mutanen kirki, 'yan sanda su daina kama masu hankali, a daina bullying masu hankali wanda suke so su jagoranci abin, masu ilimi, a bari 'yan iska kuma su zo su yi barna. Kuma duk malamin da ya ce ayin aka yi zanga-zanga ana kashe mutane, 'yan sanda ne suke kashe mutane. Abin da ya kamata masana su yi musu magana shine, 'yan sanda, ku daina kashe mutane. Abin da doka ta ce ku yi in ana zanga-zanga, ku tsare masu zanga, ku kuma hana masu laifi shiga cikinsu ko kuma amfani da zanga-zangar su tada hankali.
Gaskiya ne.
Bulama, ni lokaci na she kawai shine a kira ga gwamnatin tarayya ta ɗau matakin da ya kamata wajen fito da matakai na zahiri na sauƙaƙa wa al'ummar Najeriya kafin ma ranar da su waɗannan mutane suka ce za su yi zanga-zanga. Na biyu kuma, a bar cewa kada a yi zanga-zangan nan, kada a daina faɗa, domin tamkar ana cewa mutane kar su yi wani abu da kundin tsarin mulki ya ba su dama ne su yi. Maimakon haka, a san yadda za a haƙurƙurtar da jama'a, a fito da wani abu na zahiri da zai karya farashin abinci da sauran matakai. Sannan kuma ina kira ga dukkaninmu cewa mu sani cewa duk abin da za mu yi kuma mu ma al'ummar Najeriya, da masu zanga-zanga da marasa zanga-zanga, duk abin da muka yi wanda ya zama ya saba da na tayar da hautsini ko tarzoma, to addininmu ya hana wannan. Kuma shine abin da malamanmu suke so su nuna mana cewa bai kamata mu yi wannan ba. Don haka mu kauce masa. Sannan kuma su shugabanni su yi abin da za su yi domin su ga cewa sun kira masu zanga-zanga, an zauna an warware wannan matsala, tunda har yanzu akwai raguwar kwanaki guda 4. Amma in suka daka ta zancen cewa ko suna da ƙarfi ko suna da wani abu, to fa akwai matsala. Domin wallahi azim, in ka ji yadda mutane ko a nan social media ɗin nan, a wannan comment da zaka duba na Facebook, zaka ga mutane da suke Allah Allah lokacin zanga-zangan nan suke jira ya fito, domin mutane gaskiya sun kai bango, sun ɗiba da yawa. Gwamnati ba za a ce ba ta komai ba, tana ƙoƙari iya ƙoƙarinta a wasu ɓangarorin, amma ɓangaren tsadar abinci da ɓangaren lalacewar lamura da tsadar farashin kayayyaki da hawarsa da yunwa, wannan karan gwamnati gaskiya wannan akwai abin da ya kamata gwamnati a ce ta ƙara yi. Wannan shine abin da ya kamata.
To ni dai kirana shine abin nan, wato shugabanni su sani cewa babbar hanyar da za a hana yin zanga-zangar nan ba ta kama mutane ba ce ko kuma ta wato samun malamai a magana akan abin nan ɗin ko kuma ka ba wani kuɗi ko wani abu.
Musgunawa mutane.
Babban dabarar da zai sa a ƙi yin zanga-zangar nan, shugaban ƙasa ya fito ya magana specifically kan maganar tallafin mai, ya ce ya dawo da tallafin mutum da already dama ana ɗan biyan wani kaso daga ciki. A dawo a ce za a dawo da biyan tallafin, saboda su ake ba kuɗaɗen nan, gwamnoni ake ba kuɗaɗen da su kansu tallafin da aka janye wa talaka, ka zo ka ba wa gwamnoni.
Shi da tallafi in ka sa shi direct talaka yake jin daɗin shi.
Gwamnonin nan kuma ga su ga kamar su.
Ka zo yanzu da ka janye, sai kake danka gwamnoni da shugaban ƙaramar hukuma da kai ma kanka ka riƙe wani abu. To ka ga me kenan? Kafin ya zo hannun talaka, ka fahimta, 90% na kuɗin gaba ɗaya salwanta.
Haka ne.
An sace, an canja dala. Wannan ba kuɗin da suke ji a hannunsu, Bulama, gwamnoni. Daga sun samu kuɗi yawanci za ka gani ana yin abu, akwai abu nan meeting ɗin da ake na raba kuɗi. Ana yin wannan meeting ɗin, Bulama, za ga dala ta hau.
Haka.
Saboda nan da nan za a caccanja dala, an making ɗin ƙasar ya zama kamar dusa. Dole sai an zauna, babban bankin Najeriya sai ya zauna ya gyara naira fa. An yi abin da Ghana suka taɓa yi, akwai wani abu da ake cewa recalibration. Sai an zo zero zero ɗin nan a rage su.
A rage su.
Ya zama 1000 ita ce za ta koma kamar ₦1.
Eh, to ai matsalar wannan, edita, shine mai albashin kaga 50,000 ya dawo ₦5. To ba sauƙi ya samu.
Amma darajar purchasing power na ₦5 ɗin.
Zai siya abin 50,000 ɗin.
Eh, abin da ₦5 ɗin za ta siya na 50,000 zai siya.
Eh, to amma me aka, wani riba aka samu? Ko da yake za mu iya tattauna wannan, bai kamata ta shigo ba.
Babban, wato bari ka ji Nasir, wato abin nan a dalilin yin haka, Bulama, shine yanzu gwamnoni saboda portability, wato daɗin riko da dala take.
Oh, na gane abin da kake faɗa.
Ka gane abin da yawanci za ga dole ka neme ta saboda da ita zaka yi wasu harkokin, zaka dan ba da togaciya.
masu siyan, na Ta fi daɗin riƙewa.
Yawwa, ta fi daɗin riƙewa. Sai ka saka miliyan 50 wata na dala a cikin aljihunka ba a ganta ba. To ita ma naira mu mai da ita haka, sai buƙatar dalar ta ragu a cikin gida don biyan wasu buƙatu. Ka gane abun, Bulama?
Na gane.
Yawwa, yes, wannan dabarar a zo a yi ta. Shugaban ƙasa yanzu nan da 'yan kwanakin nan ya fito ya yi magana, ya ce ga manufofi da ya kawo su na gaggawa waɗanda ya ba da lokaci, ya ce ya ba kanshi jama'ar Najeriya su ba shi nan da wata 2 ko 3. Ya ce za a gani farashin masara sai ya sauka, farashin shinkafa sai ya sauka, farashin mai sai ya sauka.
Ka san wani abu da zai baka sha'awa, ba wanda ya kai ɗan Najeriya godiyar Shi fa ɗan Najeriya kamar Yamaha yake, ka san a babura ba babur ɗin da ya kai Yamaha jin gyara.
da haƙuri.
Sai ka kashe masa kuɗi kaɗan sai ya ga ya tashi zamzam. To kamar Yamaha ɗan Najeriya yake yanzu, in ma ba a da tallafin duka ba. Lokacin Jonathan ragewa aka yi, wanda aka ƙara ɗin aka rage ma muka haƙura. Ina ga daga naira 67 mai ya tafi 100 da wani abu, da ya dawo da shi 80 da wani abu, muka haƙura muka koma.
Alhamdulillah.
Mutum ya godiyar Allah, kamar Yamaha muke. To Nasiru, kaga kamar yadda ka kira matasa, in akwai wanda suke so su yi zanga-zanga, mu dai ba za mu hana su zanga-zanga ba. Amma kiran da muke, fitina wajen zanga-zanga ba daidai ba ne. Edita, in ka ga motar mutum yana tafiya ko mashin ka fasa masa, kila dan uwanka ne ma, kai ma kila motar ka ka faka ko ka bar motar babanka a gida ka fito zanga-zanga, to in ka lalata nashi, mai ribar ka? In ka ga makaranta ko ofishin gwamnati ka kona, to wannan barayin ka sake bawa business. Dan in ka kona ofishin INEC a Kano misali, to kuɗin kwangilar 10 za su ninka su cinye su zo su dan gyaggyara. Su ka nema a ciniki in ka kona.
Wato gaskiya babban kiran da ya kamata mu yi wa jama'a, in dai mutum ya fito zanga-zanga, dan Allah dan Annabi kar ya kwarzani wani abu, saboda in ka zo ka kona fitila a hanya ko ka fasa fitila, kuɗinka fa, kuɗinka da za a je a maka wani abin da shi za a siya.
Sai an ninka su 10, sai an ninka su 10.
Aljihunsa. Yawwa, ka ma tsokar ba gwamnan da zai cire kuɗin aljihunsa dan ya zo ya canja ko kwan fitila.
Yawwa.
Kuɗinka dai, kuɗinka kai na talaka, da kuɗinka zai ɗauka.
Yawwa.
Kuma ni
In ka fasa gini, in ka fasa gilas, ɗan kwangila za a ba, ɗan kwangilan ne zai ci riba, ba kai talaka za a ba kwangilar ba. So dan
To kaga 'yan sanda kuma kiran mu gare su, in 'yan zanga-zangan nan sun fito, in har za su yin, muna ma fatan Allah ya sa a samu bakin zaren kar ma a yi, amma in za a yi, to muna kira ga 'yan sanda su yi aikin su. Aikin su shine su ba wa 'yan zanga-zanga tsaro, su hana ɓata gari shiga cikin su.
Wallahi Bulama, ka san abin da ya kamata 'Yan sanda su yi, Bulama.
Makomar
Su samu shugabannin duka waɗanda suke ko a social media ai suna bin mutane, su zauna, ko su wannan Abu Salman da aka kama. Ok, kun yadda ku zanga-zanga, amma dan Allah dan
Nasiru, bari edita ya gama sai kai, ba ma jinka.
Ku za mu yi amfani da ku wajen ku wayarwa da matasa kai. Zanga-zangar lumana ce, a tabbatar
Yawwa, ba a tada hankali.
Yayin ku da ba za a tada tarzoma ba. Zaman da baro kanshi, shi kanshi wallahi wannan zanga-zanga ce.
Kwarai da gaske.
Tana ji.
Haka ne. A Silver Jubilee muka zauna ai, kaga ba yawo muka yi ba.
Yes.
Nasiru, me kake cewa ne?
Eh, abin da nake cewa shine, kaga misali a maganar da Jafar yake cewa kan mu taba, kar a taba komai, kar a cutar da kowa, kar kuma a fasa abin nan. Jami'an tsaro kuma su yi aikin su. Sannan wani da nake so na mai magana shine shi wancan Abu Salma da aka kama, ya kamata a bincika laifin meye ne.
Ai ba wani laifin da ya, Nasiru, karka ce a bincika, a sake shi kawai.
Me za ka bincika?
A sake shi. Wancan wanda aka ce yana sai da kayan 'yan zanga-zanga, ba laifin da ya shi ma a sake shi, ba abin da suka yi, a sake su.
Alƙalin da ya kai shi kurkuku, tunda na san dai ba za a kai mutum kurkuku ba sai ta hanyar alƙali, wani laifi ya rubuta masa cewa ya
Ai cewa za su yi yanzu nan yana nema ya tada.
Waye a court 38 abin nan?
Ni ban san waye ba, Nasiru kila zai sani.
Abin nan Airport Road kenan ko ina?
Ban sani ba. High Court ce ko magistrate ce 38 din?
Eh, to za mu bincika, 38 magistrate ce, za mu bincika insha Allah.
Ai yanzu cewa za su yi yana barazana ga zaman lafiyan al'umma. To kaga Nasiru, na'am, kar mu manta matasa, kiran mu daina muka fara da shi, malamai ba abin zagi ba ne, ba abin rashin kunya ba ne, abin girmamawa ne.
Iyayenmu ne.
Iyaye ne kuma jagorori. Malamai muna kira gare su don girman Allah su riƙe girman su. Su ma kada su yi wannan, su zo suna wannan zage-zagen, suna kausasa harshe, suna munanan maganganu wanda ba a san malamai da su ba. Kuma wato magana zanga-zangan nan dai magana ce wadda ko a cikin salafiyya a Najeriya ma akwai malaman da suna cikin Ahlus Sunna wal Jama'an, kuma su sun ce aje a yi. Akwai wanda su kuma suna ciki sun ce kan kaga ba abu ba ne wanda wani nasi khata'an bare ka zo ka ce wanda yayi ya kafirta ko ya yi haramun ko ya yi kaza.
Haka.
In kuma wato Nasiru, wani abu da zan rufe da shi wani kira ga malamai, ni da malamai sun biya tawa Nasiru, wannan zanga-zangar da ƙara musu ma mutunci zai yi. Tunda ai mun san edita 'yan siyasan nan ba wani sauraren su za su yi ba, suke yi ba. So da a ce kaga ɗaya daga cikin abu biyu ne, ko dai da aka zo aka ce za a yi zanga-zanga, sai malamai su tattaru su je Abuja ko su je gurin 'yan siyasan nan, su ce musu, to kun ga yaran nan sun ce za su yi zanga-zanga, mu kuke sawa mu yi musu wa'azi mu hana su, to mu ma yanzu fa ɗalibanmu suna ji a jikinsu, ɗalibanmu ana musu gashin kuma, saboda haka in kuna so mu hana zanga-zanga, ku dawo da tallafin man fetur ko ku yi kaza, ku yi kaza, su shimfiɗa musu sharuɗa. In suka dawo, kaga sai su ce wa matasa kada ku yi zanga-zanga, ga abin da muka yi da shugabanni na cewa wato su dawo da kaza, su dawo da kaza. In kuma ba haka ba Nasiru, in fa ma malaman nan suka zauna aka yi zanga-zangar kwana ɗaya, aka yi na biyu, gurin su dai 'yan siyasar za su dawo su faɗi cewa don Allah ku hana. Kaga ne sai su gindaya musu sharuɗa su ce to ku yi kaza, ku yi kaza, su kuma sai su fito su ce wa matasa, a matsayin mu na malaman ku, jagororin ku, mun tattauna da 'yan siyasa, za su da tallafi kaza da kaza, ku kuma ku bar zanga-zanga. Wannan ba zai ƙara malamai daraja ba?
Zai ƙara wallahi.
To, mu dai kiran mu, in ma kuma ka ce kar a yi zanga-zanga, ni dai ina tunanin wanda ya ce kar a yi da wanda ya ce kar a yi ba magana ba ce ta zagin juna da cin mutuncin juna da musgunawa juna, a'a. Kuma dai DSS da 'yan sanda constitution suke wa aiki, ƙarƙashin constitution suke, constitution nan da Public Order Act su suka ba da dama a yi zanga-zanga. Ba dalilin da za a kama wani yaro da kira kawai yayi ya ce a yi zanga-zanga, ba ma yi yayi ba. Kuma a kudu ba sa irin wannan. Yanzu a kudu ba sa zuwa su je su kama masu zanga-zanga. Kaga kenan mu wannan ba fatan mu Allah ya sa gwamnati ta gyara kafin ma a je wannan. Muna jaddadawa ba kaddara ba ce ta kawo tsadar farashin nan, manufar gwamnati ce, kuma in ta gyara abubuwa za su faɗi su yi kwashe-kwashe, kuma 'yan Najeriya da suke kamar Yamaha, in aka ɗan musu da kaɗan ma za su ji gyara, za su gode, kowa zai je ya harkarsa. Amma ka zo ka tsawwala mutane abincin cikin su ya gagare su, ka ce a zauna lafiya kuma ba wanda zai ce kanzil, ni ina ga gaskiya Wato ba a nemi a zauna lafiya ba. Wanda kuma kar a yi zanga-zanga, to su kawo mana mafita. Me suke so a yi?
Allah ya sa
Zai kawo mafita. A madadin Nasiru Salisu Zango, wanda shine shugaban labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Radio Freedom, mai gabatar da shirin Inda Ranka ranar Litinin da kuma Alhamis, ko da yake yana runto yana cewa kwana 3 ne, kuma wakilin Jamus a Kano da kewaye, kuma ban san edita ba, shine na farko da ya fara kafaɗa da kafaɗa da mai kuɗin Afirka, Alhaji Ali. Ba mu san ko ya bashi 10% ɗin dukiyarsa ba, kaga in ya baka
Naira na gugan naira.
A madadin shi Nasiru ɗin da kuma editor in chief, wato shugaban gungun jaridun Daily Nigerian, wato Jafar Jafar, abokin aminin jagora, da barista Abu Hikima. Na'am?
Wanda ka naɗa shi lauya kuma ka cire shi nan take.
Ni ban naɗa shi lauya ba. Da kuma abin nan, barista Abba Hikima, shugaban gungun lauyoyi na AA Hikima Anko, wanda bai gaya mana sunan shi na gaskiya ba har yanzu. Sannan kuma na'urarsa ta yi tutsu, bai fita ba. Eh, ya ba da uzuri mai kyau tunda Hajiya tana kallo. Ka san edita iya ma a TV take kallon wannan shirin, sai su kunna a TV suna kallo.
Allah.
Eh, to a madadin ku baki ɗaya, ni Dodon Nasiru Salisu Zango ke cewa sai mun haɗu mako mai zuwa insha Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta wa rahimta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.